أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
إليه يرد علم الساعة.
Izuwa Ubangiji ake mayar da sanin lokacin tashin alƙiyama.
وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Babu wata ɗan itaciya da ke fita daga cikin kwasfanninta ko kuma wata mace ta haife sai da izinin Ubangiji.
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Ka ambata ran da Ubangiji yake kiran masu bautar gumaka ina cewa ina abokan tarayya da kuke cewa abokan tarayya ne gare ni? A ran nan za su dinga cewa da Allah sun tabbata masa cewa ba shi da abokin tarayya.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل.
Duka abin da suke bautawa ba Allah ba ya kawo gaburansu.
وظنوا ما لهم من محيص.
A ran nan suka tabbatar da cewa ba su da wata makauta gaburan Ubangiji.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير.
Mutum baya kosawa ga addu'an nan ta alkhairi akan kansa.
وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Amma idan shari ya same shi, za ka same shi mai yawan ɗebe kewa, mai yawan ɗebe haso daga rahama Allah, sannan kuma wato mai kafircewa ga Ubangiji.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة.
Kuma wallahi idan muka ɗanɗana masa wani abu na daga rahama da gare mu, kamar wadata ko samun lafiya, sannan muka kawo masa tsanani bayan nan, to sai ya dinga cewa mummuna ya kawo gabaransa, kuma baya zaton ma alƙiyama za ta tsaya.
ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
Kuma tare da haka yana cewa idan an mai da shi zuwa ga mahalicci ina da kyakkyawan sakamako na aljanna, bayan wannan abin da yake Ubangiji na raini da kuma rashin kyautawa cikin biyayya.
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Da sannu za mu labarta wa kafirai da abin da suka aikata, za kuma mu ɗanɗana musu daga azaba mai kauri.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه.
Idan muka yi ni'ima ga mutum, sai ya bijire ga barin gode mana, ya dinga nisa da ɓangaren nan nasa ga barin gode wa Allah.
وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Amma idan sharri ya same shi, sai ka same shi ma'abocin faffaɗar addu'a, ina neman yayewarsa daga Allah.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Ce ne ku bani labari, idan Alkur'ani ya kasance daga Allah yake sannan ko kafirce da shi, to kuma to wane ne wanda yake mafi zama a cikin saɓani mai nisa ga barin gaskiya?
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Da sannu za mu dinga nuna musu ayoyin mun Ubangiji a cikin sassa, gabas da yamma, kudu da arewa. Za mu dinga nuna musu ayoyin Allah, haka za mu dinga nuna musu ayoyin da suke na mamakan Allah a cikin kawukansu, har sai sun gane ya bayyana gare su cewa Allah gaskiya ne. Allah subhanahu wata'ala alƙawari yayi na cewa zai dinga nuna mamakan ayoyinsa. Wani lokaci za a dinga ganin su a cikin sararin sama, wani lokaci a dinga ganin su a cikin ƙasa, kuma a gansu a gabas, a gansu a yamma, a gansu a kudu, a gansu a arewa. Irin wayannan mamakai kullum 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 ana ganin su. Ya ce ba zai wuce yana nuna waɗannan mamakai na Ubangiji ba. Wata ran a cikin ruwa za a gani, wata ran a cikin sararin sama, ka ɗaga kanka sama ka ga hadari ko girgije yana rubuta Allahu, wani lokaci yana rubuta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin ruwa an sha ganin halittun Ubangiji da suke cikin ruwa, a ga kifi irin wanda ake cewa karfashi ɗin nan, kamar da an yi shekarun da a nan cikin irin ruwa na ƙasar Filato an taɓa samun kifi irin karfashin nan da ake faɗa, ɓarinsa da rangaɗe da rubutu la ilaha illallah, ɗaya ɓarin kuma Muhammadu Rasulullahi. To ga sunan, wani lokaci a cikin bishiya za a gani. Waɗannan mamakai Allah alƙawari ya cewa zai ta nuna su, ya ta nuna su, ya ta nuna su, Har sai an gane cewa shi Ubangiji gaskiya ne. Wanda zai gaskata ibada gaskiya da Allah yi a bisa wato ƙana'arsa da kuma ganin mamakan da Allah yake nuna masa. Wanda kuma ya zama ba zai ba da gaskiya ba, to Allah ya yanke hanzarinsa.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Shin bai ishi Ubangijinka cewa shi ne mahalarci ga komai ba? Lalle ya ishe shi.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم.
Kuma wa fi anfusihim, Allah zai dinga nuna mutane ayoyi a cikin kawukansu. Bayan wanda za su gani a sama, za su gani a ƙasa, za su gani a gabas, yamma, kudu, arewa, to a cikin mutum, a cikin karan kansa ma Allah zai dinga nuna masa ayoyi wanda za su dinga nuna mamakan Ubangiji subhanahu wataala. Ina daga cikin ayoyin da Allah yake nuna wa jikin mutum, mutum ya ga yadda in ya tashi cin abinci, da abinci da ruwa suna shiga daga mashiga guda ɗaya ta maƙogwaro zuwa ciki. Amma idan aka tashi, ta hanyar da ake bawali daban, ta hanyar da ake kuma bayan gida daban. Abin da zai shiga cikin mashiga guda ɗaya ta hanya guda ɗaya, to ya ake kuma idan suka tashi fitowa kuma sai su raba hanya, wannan daban, wancan daban? Wanda ina ci mamakan Ubangiji, mamakai na Allah wanda suke a cikin kan mutum, da wanda suke a cikin ƙasusuwansa, da wanda suke a cikin naman jikinsa, da wanda suke cikin jijiyoyinsa, da wanda suke cikin kayan cikinsa. Kowanne sai a shekaru ana yanyana irin mamakan Ubangiji da suke cikinsu. To saboda haka waɗannan mamakai na Allah, wato Allah yana cewa ga sunan ya ba mu wato irin waɗannan ajiye-ajiye wanda duk mai hankali idan ya duba zai ga girman Allah a cikinsu. Bayan ya yi wanda suke na sassa ɗin gaba, yamma, kudu, arewa, sai ya ce kuma kai ma ga kanan ya ajiye maka a cikin kanka, ka duba a gani yadda Allah ya yi wa ɗan adam kafafen sadarwa, ta yadda wato ana cewa idan mutum ya taka wuta, da yadda ya taka wutan nan, abin da zai fara jin taka wutan nan ba inda ya taka wutan nan ne zai fara jin zafin wutar ba. Ƙwaƙwalwa ita za ta fara jiyowa. In ta ji sai ta sanar da zuciya, zuciya sai ta gaya wa jiki, jikin wasu ya razana, gashi nan ka taka wani abin da zai cutar da kai, maza ɗauke ƙafarka canja guri. To a duba irin yadda wannan saƙo yake tashi daga ƙafa ya tafi kan cikin ƙwaƙwalwa, sannan ƙwaƙwalwa ta dawo ta gaya zuciya, zuciya ta gaya wa jiki, jiki kuma ya ɗauki mataki, duk a cikin mafi ƙanƙanta daga ƙiftawar ido. Saboda haka hanyoyi ne na sadarwa Allah ya haɗa maka a cikin jikinka. Yadda mutum yake a jikinsa akwai kogi, wato ƙasan harshen mutum inda yawon ne yake fitowa kamar kogi ne, ruwa ne marmaro na yawu Allah yake fito maka da shi a cikin jikinka, ya maka wannan ƙira. Sannan a cikin jikin mutum akwai abin da yake mai sanyi, akwai abin da yake mai zafi. Yanzu misalin kamar zafin tafukan hannun mutum guda biyu, mutum zai dinga murza su, yana murza, yana murza da ƙarfi, da ƙarfi, da ƙarfi. Idan yana yi, akwai muddar da in yake yana yi, to zafin gurin, zafin murzawar zai ƙona masa hannunsa kamar ya sa wuta. Duk akwai a cikin jikin mutum. Wannan mamakan ga suna. Ga ran mutum, rai ne guda ɗaya ne, kowa ransa guda ɗaya, amma a cikin jikin mutum babu inda ran ba shi da tasiri. Inda in aka taɓa mutum a ɗan yatsa zai ji, haka idan aka taɓa shi a cikin gashin kansa, aka ja gashin kansa zai ji, haka in ka taɓa shi a cikin ɗan yatsansa na ƙafa zai ji. Me yake taimakawa wajen jin abin da duk wato motsin da yake yi? Rai yana da tasiri cikin wannan. Duk inda yake da an taɓa zai gaya mutum gashi an taɓa ka daga ɓangare kaza. To kuma ran nan akwai shi a cikin jikinsa, duk da cewa baya ganin sa, amma kuma akwai shi a cikin jikinsa. To duk waɗannan mamakai ga sunan Allah ya ajiye su. Yanzu shi kaɗai ran nan yana cikin abin da yake wa yas'alunaka anir ruhi illa ruhu min amri rabbi. Allah da kansa yana cewa lamarin rai wannan wani abu ne wanda ke ya bar wa zatinsa sannan hikimar rai. Har yanzu Turawa masu da'awar ƙwaƙulo abubuwa na mamaki da kuma tabbatar da mamakan sun kasa gano wani abu a cikin lamarin rai. Duk ƙere-ƙeren da za su yi suna yi, sun iya tsana mai kamar mutum suka ajiye ta, ba za ka ce ba mutum ba ce. Za su ƙera gunki, ba za a ce ba mai rai ba ne. Amma har yanzu Allah bai yarda wani mahaluki ya yi tunanin yadda za a samar da rai ba. Rai shi kaɗai yake samar da shi. Ba wani bature a duniya Ko wani mai da'awar hikima ko sanin ilimin likitanci wanda aka ce yau ya yi tunanin da zai iya ƙirƙiro rai ya samar da shi, ko ya samar a jikin mutum ko a jikin dabba ko a jikin tsuntsu ko wani abu. To duk ga suna, amma kai ya ɗauka ya baka, ya saka a ɗan adam. Saboda haka idan aka ga jikin mutum, suran mutum, wata irin mamlaka ce, wata masarauta ce ta ikon Allah shi ɗan adam. Saboda haka nafsa ne ke cewa wato wata hasabu annaka jurmun saghirun wa fi kan tsawal alamul akbar. Kai mutum kana ɗaukan cewa kai ɗan wani guntun jiki ne ɗan ƙanƙani, amma dukkanin al'alamul akbaru Allah ya dunkule ka, ya dunkule irin gwanintarsa da ya a cikin sammai da ƙasai da halittu, da ya dunkule ya sata a cikin ɗan adam guda ɗaya. To ga su nan kowanne ɗayan aka duba, aka dube shi da ido na imani, ya isa ya sa a tabbatar da samuwar Ubangiji kuma ba da gaskiya da shi. Eh, Allah kai mana muwafaqa.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم.
Na'am, lalle su sun kasance cikin kokonto da gamuwa da ubangijinsu.
ألا إنه بكل شيء محيط.
Na'am, lalle Allah mai kewayewa ne da sanin halittunsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم عين سين قاف.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Irin yadda Allah yake wahayi zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallam, haka yayi wahayi zuwa waɗanda ke gabanin ka na annabawa, wanda shine Allah mabuwayi a cikin mulkinsa, gwani cikin tsarinsa ga halittarsa.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke samai da ƙasai mulkinsa ne ya tabbata gare shi.
وهو العلي العظيم.
Shine maɗaukaki mai girma cikin halittarsa.
يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن.
Sammai suna kusa tsatsage daga saman su.
والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض.
Suna kusa su tsatsage daga saman su, su sammai, don me? Don tsoron Ubangiji. Haka mala'iku da Allah ya halice su suna nan kullum suna tasbihi, suna masu haɗawa da godiyar Ubangijinsu.
نعم.
Kuma suna neman gafara ga waɗanda suke doron ƙasa na muminai, suna cewa Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu.
ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Na'am, lalle Allah shine mai gafara ga mazuwansa, mai jin kai gare su.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم.
Waɗanda suke rukun ababen bauta na da gumaka ba Ubangiji ba, Allah mai kiyaye wannan abin da suke yi ne na bautar waninsa.
وما أنت عليهم بوكيل.
Giga kai ba mai kilisa ne gare su ba ya sallallahu alaihi wa sallama.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Irin yadda muka yi wahayi gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama, muka yi wahayin Alqur'ani gare ka, Alqur'ani balarabe, dan ka dinga gargadar da waɗanda suke cikin Makka da waɗanda suke daura da ita Makka din na daga sauran mutane baki ɗaya. Sannan ka dinga tsoratar da mutane ga wasu da Allah a ranar alkiyama wadda babu shakka cikin aukuwarta.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
A ran da mutane suke zama ɓangare biyu, wani ɓangare a ce ku tafi zuwa aljanna, wani kuma a ce ku tafi zuwa wutar sa'iru.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة.
Inda Allah ya ga dama da sai ya sanya mutane kan addini guda ɗaya, addinin Musulunci.
ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Sai dai Allah yana shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa, su kuwa kafirai ba su da wani mataimaki ko majibincin lamari ba Ubangiji ba.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى.
Bar dai sun riƙe ababen bauta ba Allah ba, Allah kuma wato shine wanda yake majibincin lamarin kowa, kuma shine wanda yake raya matattu.
وهو على كل شيء قدير.
Shi Allah mai iko ne kan komai.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Duk abin da kuka yi saɓani a cikin hukuncinsa, komai ƙanƙantarsa, hukuncinsa ya tabbata abin mayarwa ne zuwa Ubangiji.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Ce ne musu, me yin wannan shine Allah Ubangijinku, shine Ubangiji na, gare shi na dogara, gare shi nake mai da lamari na.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه.
Shine mahalicin sammai da ƙasai, ya sanya muku mataye daga cikinku kamar yadda ya fito da Sayyidatina Hawwa'u daga Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Sannan kuma ya ba ku dabbobi daban-daban, wato maza da mata.
ليس كمثله شيء.
Eh, shine wato yake halitta ku a cikin kowane abu, ya halicci maza sanda ya ga dama, kuma ya halicci mata. Shi Allah subhanahu wataala babu wani abu kamar misalinsa, babu wani abu kamar misalin Allah. Duk abin da za ka tunano a cikin ranka wanda za ka ce watakila Ubangiji yana, za a iya cewa yana kama da abu kaza, Allah ya saba da wannan. Abin da suke faɗa malaman tauhidi, kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Da abin da ya zo a cikin tunaninka cewa Allah ko kama da kaza yake, ko kama kaza yake, ko kama kaza yake, to Allah ya sha bamban da wannan abu. Eh. Ko shi ne mai abin da ake faɗa, masani da abin da ake aikatawa.
وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض.
Mabuɗan arzikin taskokin Allah na arzikinsa da suke cikin sammai da ƙasai duk na Ubangiji ne.
يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Yana shimfiɗe arziki ga wanda ya so, yana kuma takura shi ga wanda ya ga dama daga bayansa.
إنه بكل شيء عليم.
Wallahi Allah shi masani ne da komai.
شرع لكم من الدين ما وصي به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Ya shar'anta muku abin da yake na daga shari'a, abin da ya muku wasiya da shi, abin da ya wa annabi Nuhu wasiya da shi, shine shari'a ta annabawa, da abin da ya wahayinsa zuwa wato da kuma ya wasiya da shi zuwa annabi Ibrahimu da Annabi Musa da annabi Isa, da cewa ku tsaye da addini kuma kada ku dinga rarraba a cikinsa.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Wannan abin da kuke kiran mushrikai zuwa gare shi na kaɗai ta Allah guda ɗaya yayi nauyi a cikin zukatan mushrikai.
الله يجتبي إليه من يشاء.
Allah ne yake zaɓin wanda ya ga dama daga bayansa ya zuwa kaɗai tashi.
ويهدي إليه من ينيب.
Shine wanda yake shirya da wanda ya mai da lamarinsa zuwa gare shi.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Ba su dinga rarraba cikin tauhidi ba sai bayan da ilimi ya zo musu, suna mai shishigi tsakanin su.
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم.
Ba dan kalmar nan da ta gabata daga Ubangijinka ba da jinkirta azaba da sakamako sai ran alkiyama zuwa ajali abin ambato, to da fa Allah ya gaggauta yin hukunci a duniya tsakanin su da tsakanin muminai.
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Wallahi waɗanda aka gada musu littafi bayan su, su ne Yahudawa da Nasarawa, sun tabbata a cikin kokwanto ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kokwanton da yake kaiwa zuwa amma suna tuhumarsa.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kai ta kira zuwa tauhidin Allah, sannan ka dinga kiran mutane zuwa gare shi, sannan ka daidaitu irin yadda aka umarce ka.
نعم.
Kakkabi ta wato kada ka dakata soye-soyen zukatansu.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Ka ce na ba da gaskiya da abin da aka saukar gare ni na littafi, kuma an umarce ni in yi adalci tsakaninku a cikin hukunci.
الله ربنا وربكم.
Allah ne Ubangijinmu, shi ne Ubangijinku.
لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Sakamakon aikinku ya tabbata a gare ku, sakamakon namu ma ya tabbata a gare mu.
لا حجة بيننا وبينكم.
Babu wata jayayya tsakaninmu da ku.
الله يجمع بيننا.
Allah ne zai tara tsakaninmu don ya hukunci tsakaninmu ran alkiyama.
وإليه المصير.
Makomar kowa ta tabbata zuwa gare shi.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب.
Waɗanda suke hujjatayya a cikin lamarin addini bayan abin da aka kira su zuwa bayan abin da ya bayyana a gare su da daga mu'jiza da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne Yahudawa, waɗannan hujjojinsu batattu ne nan ga ubangijinsu. Sannan kuma Allah ya fishi gare su, sannan kuma azaba matsananciya ta tabbata a kansu.
نعم، ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان.
Allah ne Allah da ya saukar da Alkur'ani da gaskiya kuma ya saukar da adalci a cikinsa.
وما يدريك لعل الساعة قريب.
Wa ya sani da ke cewa watakila alƙiyamun nan mata kusa ne?
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها.
Waɗanda ba su gaskata da ita ba suna garajin cewa ta yi maza maza ta sauka su gani.
والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق.
Su ko waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su tsoratattu ne, suna ma'abuta tsoro daga alƙiyama, ko sun tabbatar da cewa ita gaskiya ce.
ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Na'am, wallahi waɗanda suke jayayya a lamarin alkiyama sun tabbata a cikin bata mai nisa ga barin gaskiya.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء.
Allah ne mai tausasawa ga bayinsa, wanda suke masa biyayya da wanda suke saba masa. Waɗanda suke biyayya ɗin, wato yana taushi gare su domin su ma suna sabawar, amma yana musu afuwa. Wanda kuma suke masu kafircewa da sun kafirce, amma kuma tare da haka ya jinkirta halakar da su da ya musu azaba, wanda duk ina cikin taushin nasa. Ina arzuta wanda ya ga dama daga cikin bayansa.
وهو القوي العزيز.
Shine mai ƙarfi kan duk zartar da duk abin da ya ga dama, mabuwayi a cikin lamarinsa.
نعم، من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه.
Duka wanda yake aiki yake neman Allah ya bashi sakamakon lahira, to ya ce zai ƙara masa daga wannan kyakkyawan sakamakon aikinsa.
ومن كان يريد حرث الدنيا نوته منها.
Amma kuma wanda ya kasance yana nufin duniya ne da aikinsa, to Allah sai ya bashi wannan sakamako na duniya da wannan aiki nasa.
وما له في الآخرة من نصيب.
Amma fa tunda ba dan Allah ya ba, to ya sani cewa ranar lahira ba shi da wani rabo na sakamako. Za a bashi, ya bayar a duniya dan a ga cewa yana bayarwa, to shikenan in ya ciyar da 100, Allah sai ya bashi 500, sai nan ka masa, amma a lahira ba shi da komai. Wanda kuma ya ciyar dan Allah, to shine a duniya Allah ya ninninka masa, sannan kuma ya bashi sakamako a ranar lahira.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Bari dai suna da abokan tarayya, su ne shaidanu wanda suka shar'anta musu abin da Allah bai shar'anta shi ba na daga addini, suke ƙawata musu suna kafirci da shi.
ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم.
Ba dan kalmar nan tarbiyyar hukunci a ran alkiyama ba, da an gaggauta hukunci tsakaninsu da tsakanin muminai.
وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wallahi azalimai azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم.
Kana ganin wato azalimai a ran alkiyama suna tsorace saboda abin da suka aikata a duniya na miyagun ayyuka. Allah ya ce kuma wannan abin da ke tsoronsa na hisabin nan sai ya auku a kansu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa sun tabbata a cikin dausayi na aljanna.
لهم ما يشاءون عند ربهم.
Duk abin da suke so ya tabbata gare su nan ga ubangijinsu.
ذلك هو الفضل الكبير.
Wannan shine fifiko mai girma.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Wannan fifiko mai girma shine abin da Allah yake yi wa bayansa albishir da shi, waɗanda suka aiki kyakkyawa.
قل لا أسألكم عليه أجرا.
Ce ne musu ni ban tambaye ku lada bisa ida aike na ba.
قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى.
Ce musu ban tambaye ku lada bisa ida aike na ba, in ma akwai abin da zan so ku yi min ko al'ummata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai dai ku so 'ya'yan ɗaki na, wanda da aka ce ya danganta zuwa gare ni, to ku ji kuna ƙaunarsa kuma kuna girmama shi. To wannan shine abin da in an yi a cikin Alkur'ani, to abin da za mu iya yi wanda zai zama misalin kamar mun wa manzon Allah wata sakayya kenan, iga cewa muna son 'ya'yan ɗakinsa, muna ƙaunarsu, muna girmama su. Wannan soyayya za ta kai ga cewa duka wanda ka ji cewa ya dangantu zuwa manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, ka ji kana ƙaunarsa kuma kana girmama shi, babu ruwanka da wato ko nasabar nan tasu ko ta inganta ko bata inganta ba, kai dai ka kyautata zato. In dai an faɗa haka ɗin, to kyautata zato ka so shi, tunda Allah ya ce yana son a so waɗanda suke cikin wato cikin zuriyar tasa sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutanen da suke cewa duka wanda ya danganta zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to girmama shi, ko da kare ne, ko kare ne girmama shi, saboda me? Albarkacin wanda ya danganta zuwa gare shi din za a duba. Su ne alu aliyin, alu aqilin, alu abbasin. Aka ce su waye? Ce su waɗannan guda ukun dangin Sayyidina Ali, dangin Sayyidina Aqilu, dangin Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalibi, su ne ahlul mawaddati nasa. Ko da yake Alqur'ani kuma ya zo ya sake riskar da matayensa. Inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Su ma matansa Allah ya kira su da ahlul bait, su ma suna cikin 'ya'yan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙaunace su, a girmama su, a nemi albarkacin su.
ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا.
Duka wanda ya aikata abin da yake kyakkyawa, da za mu ƙara masa kyakkyawan lada a cikinta.
إن الله غفور شكور.
Wallahi Allah mai gafara ne, mai godiya ne ga mabota ɗa'arsa.
أم يقولون افتري على الله كذبا.
Wani lokaci suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙagi ƙarya, ya danganta Alƙur'ani zuwa Ubangiji.
فإن يشأ الله يختم على قلبك.
To Allah ya so, sai ya ɗaure a cikin zuciyarka.
ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته.
Allah yana shafe abin da yake na ƙarya, shine abin da suke faɗa su waɗannan kafirai suke danganta maka na sifanta ka da cewa ka ƙirƙiro Alƙur'ani. Allah kuma yana tabbatar da gaskiya da kalmomin nan nasa, wato yana ba da kariya a gare ta.
إنه عليم بذات الصدور.
Hakika Allah masani da shi da halin zukatan bayansa.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون.
Shi ne sarkin da yake karɓar tuban bayansa, shi ne kuma sarkin da yake afuwa ga miyagun ayyukan da bayi suke aikatawa, kuma yake sane da duk abin da suke aikatawa.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyakkyawa suna amsawa zuwa kiran Ubangiji, sannan Allah yana ƙara musu daga cikin fifikonsa.
والكافرون لهم عذاب شديد.
Kafirai azaba matsananciya ta tabbata a gare su.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض.
Inda Allah ya shimfiɗa arziki ga bayinsa, ya zama kowa Allah ya wadata shi, an ba shi abin da ba zai kaskantu zuwa ya je ya nemi abin da zai kai bakinsa ba, to da sun dinga yin shishigi da zalunci a doron ƙasa. Da Allah subhanahu wata'ala ina nuna mana a nan cewa ga hikimar da ta sa ya yi mawadata kuma ya yi mabukata. Idan Allah subhanahu wata'ala ya wadata arziki ga kowa, aka ce kowa aka ba shi abin da yake ya wadatu gabaran ya je ya kaskantu gabaran neman abin da zai kai bakinsa, to rayuwa ba za ta yi ba. Za a zo akwai ayyukan da suke masu wahala na kaskanci, sai a rasa wanda zai yi su. Akwai ayyukan da ba za su samu ba. Yanzu idan mutum zai zama a suranta cewa kamar misalin a cikin tsananin zafin ranar nan inda ake fama ga azumi, ibadar azumi, ga zafin rana, kuma shi kenan a ce mutum sai ya fita kullum, sai ya je ya yi leburanci, sai ya yi dako, sannan zai zo gida ya samu abin da zai kai bakinsa. Idan mutum ya san ya tanaji, yana da dubban ɗaruruwan da a gidansa, ba sai ya fita da ranar nan ya je ya yi dakon nan ba, zai fito a cikin wannan zafin? Ba zai fito ba. Akwai ayyukan da suke wato duk wada, wato duk irin yadda ka kai ga baka da shi ɗin, yadda kai Allah ya wadata ka, ba yadda za ka irin waɗannan ayyukan. Kamar misalin leburancin da muka faɗa, kamar misalin yasan masai. Yasan masai akwai wanda yake wato yana da ya wadata kuma ya saba da jin daɗi da wadata. Yanzu wannan idan za ka ce masa za ka ba shi miliyan 100, ba zai maka yasan masai ba, ba zai iya ba. To sai Allah ya buƙatar da waɗansu, ya sa musu wannan ita ce buƙatarsu, ita ce sana'arsu, kuma za su iya shiga su je su yi ɗin, wanda sai sun yi maka za ka zauna lafiya a gidanka, kai ba za ka iya yi ba, duk yadda aka ba za ka iya ba. Saboda haka sai ya sa waɗansu mabukata, ya sa wasu mawadata, ya zama kowa ina da buƙata a gurin kowa. Shi mawadaci abin da yake da sai ɗauko sai ya bayar, mabukaci kuma sai ya je abin da kuma kai mawadacin ba za ka iya yi ba. To da Allah ya wadata kowa, kowa ya zama mashasha, to rayuwa ba za ta yi ba. Eh, ba sai da za a yi rayuwa ba. Saboda haka sai ya ba waɗansu da yawa, ya ba wasu matsakaici, kuma ya hana waɗansu. Kuma ya sa kuma kai mawadacin duk da wadatar ka dole kuma kana buƙatar wanda ba shi da komai ɗin, akwai abin da zai maka wanda kai ba za ka iya ba. Kamar yadda su ma wato mabukatan akwai abin da kuma sai an sun je gurin mawadatan su ba su, sannan su ma samu rayuwa. Saboda haka komai na Allah akwai hikima a cikinsa. Eh.
ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Sai dai Allah yana saukar da wannan gwargwado na arziki da irin yadda ya ga dama, gwargwadon yadda ya ga rayuwa za ta yi kyau, za ta gudana a cikin halittarsa, haka Allah ke ba da arzikin.
إنه بعباده خبير بصير.
Wallahi Allah masani ne shi da bayansa, ko mai gani ne da abin da suke aikatawa.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته.
Shi ne sarkin da yake saukar da ruwa bayan mutane sun ɗebi haso daga saukarsa.
Sannan kuma yake daidaita rahamarsa.
وهو الولي الحميد.
Shine wanda yake mai soyuwa zuwa muminai kuma abin godewa a cikin kowane aiki nasa.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة.
Yana daga ayoyin Ubangiji halittar samai da ƙasai da abin da kuma daidaita na daga halittar dabbobi da suke kaiwa suke kawowa a cikin samai ɗin da kuma ƙasan.
وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Kuma shi mai iko ne in ya ga dama a san da yake so tara su sai ya tara su.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Hakanan wato da abin da yake samun ku na daga musiba, na daga jarraba da tsanance tsanance, to yana muku wannan ne saboda abin da hannunku ya aikata, abin da ake cewa gyatta kayanka. Yana yi mana abin da za mu gane cewa mun saba masa, don mu maza maza mu koma zuwa gare shi, mu tuba, mu gyara aiki, kuma sannan ya koma irin zuwa abin da yake mana da karamcinsa. Kuma duk da haka yana yin afuwa kan abubuwa da yawa da muke aikatawa na saba masa, ba ya roƙon mu da laifi a kansu.
وما أنتم بمعجزين في الأرض.
Kuma ku ba za ku iya tsere wa Allah a guje a cikin doron ƙasa ba.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani wanda yake majibancin lamari ko mataimaki ba Allah ba.
ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام.
Ina daga ayoyinsa manya-manyan jiragen ruwa da suke gudana kamar duwatsu, wato a cikin koguna suke gudana, amma kuma ba sa nutsewa.
إن يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره.
Eh, in ya ga dama wato sai ya maida, sai ya dakatar da waɗannan iskokin da suke kora su. Dan shi jirgi idan yana tafiya akan ruwa, iska ce take kora shi, to sai ya tsaye da wani iska da za ta kora shi. Saboda haka sai ya zama kawai yana bambaro akan ruwa, ba zai iya kasa gaba ya kasa baya.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Lalle a wancanan ka akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai yawan juriya gaban ubangijinsa, sannan mai godiya ga lamarin ubangijinsa.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
A lokacin da Alkur'ani yake sauka, ya gaya mana cewa min ayatihil jawari fil bahri, ina cikin ayoyinsa wato manyan jirage wanda suke gudana cikin koguna, kal a'lami, kamar manyan duwatsu. To a wancan lokacin kenan fa, a wancan lokacin kenan akwai jirage wanda suke kamar duwatsu. To ai a yanzu ne ma za a ga tawilin wannan aya ya fito fili sosai, a inda za ka ga jirgin ruwa zai ɗebi kayan da akwai jirgin da sai a yi wata ana masa lodi, ana ɗora masa kayayyaki, wata ake ana zuba masa kayayyaki. Haka sai a yi kusan watan ana sauke abin da aka ɗora masa. In ka gan shi za ka ɗauka cewa zai girma wata unguwa guda. To waɗannan jirage tare da girmansu da nauyinsu, amma a ga yadda Allah yake hore su suke tafiya a guje akan doron ruwa. Allah ya hore musu hanya a cikin dogon ruwa, a cikin ruwa ba sa nutsewa, ba sa tsayawa. Waɗannan ayoyi ne waɗanda Allah yake so mu duba mu gode masa a kansu. Kuma kamar da ake faɗa kullum, kusan arzikin da Allah ya bai wa duniya a yau yawancinsa duk ta kan ruwa ake sadar da shi. Abinci jiragen ruwa ne suke kai shi, fetur ɗin nan wanda yake da nauyi, da su gas masu nauyi, da sauran abubuwan da ake amfani da su na sinadaran arzikin ƙasa, duk ta jirgin ruwan ake kai kawo ta kansu saboda nauyinsu. Amma kuma zai tafi lafiya kalau, a ɗora masa wanda a ɗora masa ya tafi lafiya kuma ya zauna lafiya. To duk waɗannan ni'imomi ne Allah ya mana, yake son mu gani mu gode masa. Allah mun gode maka.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Allah ya ce jiragen nan manya-manya kamar manyan duwatsu, ina da damar da zai tsaye da su a cikin ruwan, ya hana iska da za ta kora su, su kasa gaba su kasa baya, ko kuma wato ya kifar da su a cikin ruwan. Duk ina da ikon da zai wannan. Saboda haka amma yana yin afuwa kan dukkanin abubuwan da kuke aikatawa, baya nutsar da wayannan jirage, yana barin su don ku dinga neman arzikinku a cikin su.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Waɗanda suke jayayya cikin ayoyinmu sun san ba su da wata maɓuya da za su ɓuya su guje wa Ubangiji a cikinta.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا.
Duk abin da aka baku na daga rayuwar duniya, komai kankanta sa, amfani ne kaɗan na rayuwar duniya wanda kuma zai ƙare bayan ɗan lokaci.
وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Amma fa abin da ke ga Allah na lada to shine yafi alkhairi, kuma shine mafi wanzuwa ga waɗanda suke ba da gaskiya da Allah sannan suke dogaro ga ubangijinsu.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Waɗannan da suke nisantar manya-manyan zunubai da abin da yake na alfasha, abin da ya zama sun kai haddin da za sun kai iyakar da za a yi haddi a kansu, sannan kuma idan sun yi fushi suke neman gafarar Ubangiji, ba sa ƙoƙarin zartar da fushinsu akan wato waɗanda suke so zartar a kansu.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Waɗanda suke amsa kiran Allah subhanahu wata'ala in kirawo su zuwa kaɗai tashi da yin ibada, sannan suke tsaye da sallah a cikin lokatanta, kuma lamarinsu ya zama shawara ne tsakaninsu, duk abin da ya zo sukan haɗu su yi shawara tsakanin junansu da junansu, sannan suna ciyarwa daga abin da muka rubuta musu a cikin da'ar Ubangiji.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Su ne waɗanda idan aka ce kuma zalunci ya same su suna taimakuwa, su taimaki junansu akan haka.
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Kuma sakamakon sayyi'a sayyi'a ce kamar ta. Wanda ya faɗa wa mutum mummuna wanda ba zai iya jurewa ba, ba zai iya barin ce ko ya ce ya yafe masa ko ya ce ya haƙura ba zai rama ba, to in ya gaya masa ya faɗa masa kamar yadda ya gaya masa. Wanda zai ce da mutum a hazakallahu, Allah ya kunyata ka, to in ba za ka iya haƙuri ba kai ma ka ce masa a hazakallahu, irin yadda ya faɗa maka ka gaya masa. Abinda Allah baya so shine abin da ake cewa caskin da ramuwa. Eh, wanda ya maka in ya ce maka kule ka ce cas, amma kada ya maka kule sannan kuma ka yi caskin da ramuwa, karama, sannan ka sake ƙara wani abu abin da ka yi, shine Allah baya so.
فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Wanda wato aka yi masa mummuna ɗin amma ya yi afuwa ga wanda ya masa, sannan ya gyara ƙauna da ke tsakaninsa da wanda ya ɓata masa ɗin, to wani ladansa ya tabbata ga Allah.
إنه لا يحب الظالمين.
Amma fa lalle Ubangiji baya son azzalimai.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Wanda kuma suka taimako bayan an zalunce su, suka yi ƙoƙarin su ɗau matakin ramawa, ko su rama da kansu iya abin da aka yi musu, ko su kai mahakama shari'a ta rama musu, to in sun yi wannan babu laifi na rukunsu, ba ta farki rukunsu da laifi akan wannan.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق.
Lallai tafarki na riko da laifi ya tabbata ga waɗanda suke zaluntar mutane sannan suke zalunci a bayan ƙasa ba da haƙƙi ba.
أولئك لهم عذاب أليم.
Waɗannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ولمن صبر وغفر.
Amma lallai wanda ya juriya kuma ya gafara kan abin da aka yi masa,
إن ذلك لمن عزم الأمور.
To wallahi wannan ina daga cikin manya-manyan al'amura wanda Allah yake ba da babban sakamako a kansu.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده.
Wanda Allah ya bashe shi ba ka samun wani wali da zai shirye shi ba Ubangiji ba.
وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Kana ganin azalimai lokacin da suka ga azabar Allah suna cewa ina ma akwai tafarkin da za a sake mai da su duniya su koma su gyara aikin su.
وتريهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي.
Kana duba zuwa gare su ana bijirar da su zuwa wuta suna kaskantattu suna risar da kansu a cikinta, kuma wato kana duba zuwa gare su daga gefen ido, wato kamar satar duba.
وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka ce lallai taɓaɓɓu su ne waɗanda suka taɓar da kawukansu da dangin su ran alƙiyama.
ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Na'am, lallai azzalimai sun tabbata a cikin azaba da wamammiya.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله.
Bai kasance suna da mataimakan da za su dinga taimakon su su hana azabar Allah gare su ba.
ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Wanda Allah ya ɓad da shi ba ka samun tafarkin tsira zuwa gare shi.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ.
Ku amsa kiran Ubangijinku da kaɗaita shi da yin bauta a gare shi tun gabanin rana bata zo ba ta alƙiyama, wadda babu wata majuya gaban Allah a cikinta, ba za a kauce wa Allah a cikin wannan rana ba.
وما لكم من نكير.
Sannan ba ku da ikon da za ku yi musun wannan rana a cikinta, ba za ku yi inkarin abin da kuka aikata na sabon Allah ba.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا.
In suka juya baya gare ka ya sallallahu alaihi wasallam gaban amsa maka, to fa dama ba mu aiko ka dan ka zama mai tilasa gare su kan ba da gaskiya da kai ba.
إن عليك إلا البلاغ.
Babu abin da ke gare ka sai yi da aike.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها.
Allah ya ce lalle idan mu muka ɗanɗana wa mutum wata ni'ima da gare mu, kamar wadata ko samun lafiya, sai ya dinga farin ciki da ita.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Amma idan mummuna ya same su saboda abin da hannunsa ya aikata na saba wa Allah, to lallai shi mutum mai yawan butulcewa ne ga ni'imar ubangijinsa.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah, yana halittar abin da ya ga dama.
يهب لمن يشاء وإناثا.
Ina kyautar wanda ya ga dama, ina kyauta ga wanda ya ga dama da 'ya'ya mata, kamar da ya tarawa sai na Shu'aibu alaihi salatu wasalam.
ويهب لمن يشاء الذكور.
Ina kuma kyautar 'ya'ya maza ga wanda ya ga dama, kamar da ya tarawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Ko kuma ya tarawa wanda ya ga dama 'ya'ya maza da 'ya'ya mata ga wanda ya ga dama, kamar da yawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
ويجعل من يشاء عقيما.
Yana kuma sanya wanda ya ga dama bakarara, bai taba haihuwa ba, kamar da yawa Annabi Yahaya sallallahu alaihi wasallam.
الله أكبر. إنه عليم قدير.
Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu wannan kwaikwayo, abu ne wanda yake wato ba shi da daɗi, na rashin daɗi, kuma wato an same shi, ko da mutum ya samu hakan, ko da bai damu sosai ba, zai ga cewa dai in ya samu saɓanin hakan to ya fi so. Cewa a ce mutum ‘ya'yansa gaba ɗaya mata ne, to ya fi son a ce a ɗan cakuɗa masa da mazan misali. Wani kuma zai ga ‘ya'yan nasa gaba ɗaya maza ne, shi kuma ya fi son a ɗan cakuɗa masa da ‘yan matan. To shikenan ya ba waɗansu mazan kawai. To in za ka damu kanka, sai Allah ya ce kar ka damu kanka, domin duk kyauta ce ta Allah. Kuma a cikin waɗanda ya fi so akwai wani irin wannan kyauta ya musu. Sai ya sa ga Annabi Ibrahim duk ‘ya'yansa maza ne, bai taɓa haifa ya mace ba. A cikin waɗanda yake so, in matan ne ka fi so a cakuɗa maka, to sai a cikin waɗanda ya fi so su ne annabawa, sai ya ba da waɗansu yi musu irin wannan kyautar. Misali sai na Shu'aibu alaihi salatu wassalam bai taɓa haifa ɗa namiji ba. To kuma a ciki wanda ya cakuɗa wa biyun, to kuma shi ma an kasa maka sai a gode wa Allah. Sai kuma ya tara wa shugaban halitta, shi ma sai ya bashi wayannan guda biyun, ya bashi maza ya bashi mata sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowanne aka samu a ciki sai a gode wa Allah. Kuma ko wato kwaikwayo ne, in an samu kwaikwayo, an samu kwaikwayo da managartan bayan Allah, abin da Allah ya ba su kuma shi ya baka, sai a gode masa, sai a nema kuma sai ya ba da abin da ake so din.
إنه عليم قدير.
Kuma akwai Allah shi masani ne kuma mai iko ne cikin komai, har kuma waɗanda ma ba su taɓa haihuwa ɗin ba. To ai a cikin su kuma ga Annabi Yahaya bai taɓa haihuwa ba. Akwai annabawan da ba su taɓa haihuwa ba, har suka zo suka yi rayuwar su koma zuwa Allah, Allah bai sa sun ga ɗa ko ƴaƴansu ba. To shi ma kowanne ɗin da Allah ya ba mutum, duk a gode wa Ubangiji, duk kyauta ce ta Allah.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Ba zai yiwu ga wani mutum Allah ya zance da shi ba, wato sai ta hanyar wahayi ko kuma ta bayan hijabi.
أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah baya zance li basharin, wato ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabi. Allah baya zance da kowa shi da shi, sai dai ko dai yau annabi wahayi, shine min wara'i hijabi kenan, ko kuma ilhama idan ba annabi ne ba. Annabawa ana musu ilhama, ana musu wahayi, amma mutum da ba annabi ba, ba a yi masa wahayi, sai dai ilhama din, abin da ke cewa kimshe. To amma shi annabi sallama, kamar da Allah yake cewa baya magana da kowa sai ta hanyar wahayi, to haka yake wa annabawa yan uwansa, amma shi ya yi masa magana ta hanyar wahayin, kuma ya masa ilhamar, kuma ya magana da shi da shi da shi, ba hijabi tsakaninsu subhanahu wa ta'ala.
أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء.
Ko kuma ya aika wa wato mutum manzo, kamar misalin mala'ika Jibrila, to sai ya bashi abin da ya nufi na aikensa, ya aika masa zuwa gare shi.
إنه علي حكيم.
Wallahi Allah masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Haka nan muka yi wahayi zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama da Alqur'ani daga umarninmu.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
Da can kafin mu baka Alqur'anin baka san menene Alqur'anin ba, sannan baka san menene imanin ba, amma muka zo muka baka shi.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Sai dai mun sanya wannan abin da muka baka na Alqur'anin, mun sanya shi haske ne wanda muke shirye da wanda muka ga dama da shi daga cikin bayanmu.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana shiryawa zuwa tafarkin Allah madaidaici.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Tafarkin Allah sarkin da duk abin da ke sammai daga sai ya tabbata a cikin ikonsa.
ألا إلى الله تصير الأمور.
Na'am, al'amura baki ɗayansu suna komawa zuwa Ubangiji.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
والكتاب المبين.
Allah yana rantsuwa da wannan alqur'ani mai bayyana ƙarya da gaskiya.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Lallai mu ne muka sanya shi alqur'ani balarabi dan ku dinga fahimtar ma'anoninsa.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Kuma lallai shi alqur'ani ya tabbata asalinsa yana can cikin Allahul Mahfuz, maɗaukaki maɗaukaki ne a can, kuma wato yana abin kiyayewa ne a can.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا إن كنتم قوما مسرفين.
Kuma shi wato mai hikima ne cikin ma'anoninsa da kuma tsarin da Allah ya masa. Allah ya ce yanzu shikenan sai mu kame, ba za mu yi muku wa'azi da alkur'ani ba kamewa kawai nan kun kasance wato mutane maɓannata, shikenan sai kuma Allah ya ƙyale ku haka ba zai wa'azi gare ku ba.
وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Allah ya ce ba zai haka ba, domin da yawa ya aiko da annabi a cikin mutanen farko, bai kame gabarin yi musu wa'azin ba, ya aiko manzanni sun je sun musu wa'azin.
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Sai ya zama dukkanin waɗanda ake tura musu na al'ummatan, annabin duk da ya je masa ba sa ƙyale sai sun zama suna izgili gare shi.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
To sai muka halakar da mafiya tsananin damƙa daga cikinsu. Sannan misalin wato irin ayoyin Allah da suka gabata sun gabata a cikin mutanen farko masu ƙaryata manzanni, sannan kuma Allah ya musu hukuma.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Wa wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicci sammai daga sai, za su gaya maka Allah wanda yake mabuwayi mai hikima cikin aikinsa kuma masani shine ya halicce su.
الذي جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Sarkin da ya sanya muku wato ibaku ƙasa ta zama shimfiɗa gare ku, sannan kuma ya baku hanyoyi a cikinta suka zama za ku dinga kaiwa zuwa manufofinku. Da Allah ya ga dama sai ya cika duniya da duwatsu, yanzu ba za a iya samun abu ta daga nan a shiga nan ba. Amma da ta shi kawo duwatsun sai ya sanya su jifa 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 jifa, dutse bai zama ya haɗe ya haɗe ya rufe mutane hanya tunda ba za su iya samun sadarwa tsakaninsu ba. Wannan ma wata ni'ima ce da Allah ya mana dan mu gode masa. Sannan ya sanya ƙasa kamar shimfiɗa gare mu, don mu dinga samun shiriwa ta hanyar duwatsun nan mu tafi zuwa biyan buƙatar mu zuwa inda muke buƙatar mu je.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا.
Shi ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama da gwargwadon buƙatar ku. Da an fara ruwa da ya kai wani haddin da zai fara mutane ta'adi, sai ga Allah ya ɗauki abinsa, yana ba da shi gwargwadon buƙata. Sai muka daidaita shi, muka raya ƙasa busasshiya da wannan ruwan da muke saukar da shi.
كذلك تخرجون.
To fa yadda muke shigar da ruwan nan cikin ƙasa ta fitar da tsiri, haka za mu fitar da ku daga cikin ƙasar da muka shigar da ku idan lokacin tashin ku yayi.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Shi ne Allah da ya halicci dukkanin nau'o'i na baban halitta, sannan kuma ya sanya muku jirage da kuma manya-manyan busashe, manyan dabbobi kamar raƙuma da shanu da kuma abin da kuke hawa ne daga dabbobi.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه.
To ya ba ku waɗannan dabbobi da za ku dinga hawa don biyan buƙatunku a cikin tafiye-tafiye. To ku daidaitu akan bayansu. In kuka daidaitu akan bayansu, ma'ana kuka hau bayansu kuka zauna lafiya ƙalau, to sannan kuma sai ku tuna ni'imar da na yi muku ta hore muku wannan abin hawa da na yi in kun daidaita a kansu.
وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا.
To sannan kuma sai ku ci tsarki ya tabbatar wa Allah, sarkin da ya hore mana wannan abin hawa.
وما كنا له مقرنين.
Wanda mu ba mu kasance muna da ikon da za mu iya sarrafa shi yadda muke buƙata ba, ba dan Allah ya hore mana shi ba. Saboda haka wannan ni'ima guda biyu Allah yana so mu ganta, sannan mu gode masa a cikinta. Shine ni'ima farko, ya ba mu abin hawa. Abin hawan nan da ya ba mu, Zai kai mu inda muke buƙata. Wannan ni'ima ce babba. Ni'ima ta biyu, mu dubi cewa abin hawan nan da muka hau ya fi mu ƙarfi, amma ya hore mana shi, ya sarrafa mana shi. Duk mutumin da ya hau doki ya san doki ya fi shi ƙarfi. Doki ɗaya ana ba shi ƙarfin mutum 40, amma za ka ga yaro ƙarami ya hau shi ya yi masa yadda yake buƙata. To akwai ni'ima guda biyu akan wannan. An baka ni'imar ka hau ya maka, an baka ni'imar ka hau ka je ka biya buƙatar ka dan ya kai ka inda kake buƙata cikin lokaci. Sannan kuma an hore maka shi, idan ba hore maka shi ba ka isa ka zo inda yake ba. To sannan kuma wato irin su raƙuma, to ma duk ga sanan duk sun fi ɗan adam ƙarfi, amma an hore su. Duk Allah ya mana wannan dan mu gode masa. Kuma yanzu a zamanance ga manyan ababen hawan nan, yanzu da muke magana jirgin ruwa, jirgin ruwa wanda zai ɗauki tan tan dubbai dubbai na tan tan, amma za ka ga wato mutum ɗaya shi yake sarrafa shi. In aka dubi tilin kayan da jirgin ruwa yake ɗauka, a nuna maka a ce yanzu wannan kayan za a saka su a cikin wata ala wanda mutum ɗaya shine zai ja abin. In ba dan Allah ya kawo zaman da za a ga wannan ba, ba za ka yadda ba. Amma komai yawan kayan nan aka sa su a wannan jirgin ruwa, mutum ɗaya ne zai sarrafa shi. Haka jirgin sama zai ɗauki mutum ɗaruruwa. Kullum ci gaba ake yi, tun ana mai ɗaukan mutum 200 ana mamaki, mai mutum ɗaukan mutum 300 ana mamaki. Yanzu ana jirgin da yake ɗaukan sama da mutum 1000, jirgin sama ya ɗauke su da abincinsu da kayansu ya tafi ike ta hazo da su. To mutum ɗaya ne ke juya shi, duk da shi jirgin sama yana direba guda biyu, ɗaya yana ja, ɗaya kuma yana kula da waɗansu abubuwan, shi ma direban ne. Kuma akwai hikima ta wannan. Akwai hikima idan ba da suke wannan tunanin ba, idan jirgin sama ya tashi ya kai inda ya kai, Allah ya kawo ajalin direban a wannan lokacin, ai ana mutum yana tafiya lafiya ƙwalau sai a ga ya mutu an zara ransa. Idan da ba wannan dabara bai zama jirgin sama ya tashi sama da ɗaruruwan mutane, Allah ya kawo ajalin mai jan wannan jirgin, inda ba biyun ba ne mai zai faru? Ko kuma ya samu wani ciwo ko farfadiya ko wani abin da zai raba shi da hankalinsa. An sa rayuwar mutane a cikin haɗari. Amma sai suke dabara, sai zama mutum biyu ne, kowa zai iya ja. To wannan hikima ce. To Allah yana nuna mana cewa waɗannan wato taimako da wannan taimako da ya mana ni'ima ce babba, kuma yana so mu gode masa akan ta. Saboda haka ya ce idan mun hau muka zauna lafiya ƙalau, kafin ya fara tafiya da mu, mu masa kirari: Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Aibun, manzo Allah ya kara mana aibun ta'ibun ya rabbina hamidun. Allahu akbar, Allahu akbar. Yana yin haka in ya hau abin hawan: Allahu akbar, Allahu akbar. In yi wa Allah kirari, ya gaishe da Ubangiji, sai ce: Allahumma inna nas'aluka albirra wat taqwa wa min al-amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa tuwi anna bu'dahu. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safari wa ka'abati al-manzari wa su'il munqalib fi al-mali wal ahli. To shikenan sai ka tafi duk inda ka je, in Allah ya yarda zaka sauka lafiya. A karanta wannan fa'ida da Allah ya ba mu Alqur'ani, a hada da wanda manzon Allah ya ba mu a cikin hadisi ingantacce, da din da aka tafi za a sauka lafiya. Kuma har kullum nakan ishara da wani ijazi na Alqur'ani: subhanallazi sakhkhara lana hadha. Hadha, ita wannan kalma hadha da Allah ya yi amfani da ita a nan, wato babu abin da ya fi dacewa a gurin nan in ba ita ba. Saboda hadha ɗin nan za a ga ta iya shiga cikin komai. Alkur'ani sanda aka saukar da shi ba a san jirgin sama ba, ba a san mota ba. Ka kawo doki ya shiga, ka kawo jaki ya shiga. To yanzu sai mutum in ka kawo jirgin sama ya shiga nan daidai da daidai, ka kawo mota ta shiga, jirgin ƙasa ya shiga, har tashin alkiyama duk abin da za a yi, in dai abin hawa ne wanda dan adam zai shiga ya biya bukatarsa a kai, in ka kawo shi wajen haza ɗin nan, to za ta ba da ma'anarsa. Saboda haka Alkur'ani ya gama komai tun daga farkon lokaci har zuwa tashin alkiyama.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Hakika mu masu komawa ne zuwa ubangijin mu.
وجعلوا له من عباده جزءا.
Suka dinga sanya wa Allah wani rabo daga cikin bayansa, suna cewa yau mala'iku matan Allah ne.
إن الإنسان لكفور مبين.
Wallahi mutum mai kafircewa ne, mai bayyana kafircinsa ne ga Ubangiji.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Shin Allah ne daga abin da yake halitta sai ya riƙe mata, ko kuma ya tsantsance ku da 'ya'ya maza?
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
In aka yi wa ɗayansu albishir da abin da yake sanya wa Allah misali da shi, suke cewa suna danganta 'ya'ya mata ga Allah, to idan su ne aka danganta musu matan, sai ka ga fuskar su ta yi baƙi ƙirin, sana masu haɗiye fushi dan an ce da su an haifa musu 'ya'ya mata.
نعم. أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Yanzu wanda yake tashi a cikin son kwalliya, mata kenan, su ne 'yan kwalliya, 'yan ado. To wanda ya yake tashi a cikin son kwalliya da son ado, a wajen jayayya ba mai iya bayyana hujjarsa ne ba, shi ne za a danganta a ce shi za a danganta wa Allah su ne mata, a rasa abin da za a danganta wa Allah sai mata.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Sannan suka mai da mala'iku waɗanda a gurin Allah bayi ne na Ubangiji, suke cewa kuma mala'iku matan Allah ne, wal iyazu billahi.
أو شهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce to sun ga halitta mala'ikun ne yadda suka san matan, to sun san mala'ikun ne. Abinda ake gani a jikin mace a ce ita mace ce, ai akwai halittu, akwai sifofi waɗanda Allah ya ware wa mace, da an gansu za a ce wannan mace ce. To irin wannan sifofin sa gani a jikin mala'ikun har suke cewa mala'iku matan Allah ne, ko kuwa aka suke danganta matuci ga mala'iku? Allah ya ce sai ya yi umarni an rubuta wannan baƙar shaida da suke yi, sannan kuma a tambaye su a ranar lahira.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم.
Suka dinga cewa da Allah Arrahmanu ya ga dama da ba za su dinga bauta wa mala'iku ba, saboda haka tun da ya bar su har suka bauta wa mala'iku, ashe kenan ya yarda da wannan bautar da suke yi.
ما لهم بذلك من علم.
Ba su da wani ilimi na wannan abin da suke faɗa.
إن هم إلا يخرصون.
Su ba su kasance cikin komai ba a wannan sai a cikin ƙarya.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Ko kuma mun ba su littafi kafin Alƙur'ani ɗin wanda suke kankamewa da shi.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Bari dai sun dinga cewa su sun samu iyayensu ne akan wani tafarki na addini, sannan kuma su masu zarcewa ne, masu kwaikwayo ne da iyayen nan nasu akan wannan addini na bata.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا. قل أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم.
Ya sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye su, kwa ci gaba da bin abin da kuka samu iyayen nan naku a kai na bauta wani Allah, ko da na zo muku da abin da ke mafi shiriwa da abin da kuka samu iyayen nan naku a kansa?
قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
To sai su ce su sun kafirce da abin da aka aiko manzannin nasu da su zuwa gare su.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
To fa da sun yi wannan, Allah ya ce sai mu danƙe su da azaba, sai ka duba ka gani ya ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Ambata lokacin da Annabi Ibrahimu yake cewa da baffansa da mutanensa, hakika ni kubutacce ne daga abin da kuke bautawa na gumaka.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Ni ba zan bauta wa kowa ba sai Allah da ya halicce ni, hakika shi ne zai shirye ni.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Ya sanya wannan kalma mai wanzuwa a cikin zuriyarsa don su dinga hankaltuwa.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Bar dai Ubangiji, kai ne ka jiyar da waɗannan da su kai ka jiyar da su daɗi da su da iyayensu har dai gaskiya ta zo musu, shine Alkur'ani da manzo bayananne.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Lokacin da Alkur'ani ya zo musu sai suka ce wannan tsafi ne, sannan su masu kafircewa ne da shi.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Suka ce me yasa da aka tashi saukar da Alkur'anin ba a saukar da shi ga waɗansu mutane guda biyu ba daga cikin alƙaryar nan guda biyu mai girma? Shine Walid dan Mugira, wanda yake shi kafiri ne, haka Allah ya halicce shi kafiri kuma ya mutu yana kafiri, shi yana Maka. Sai kuma Urwatu dan Mas'ud Thaqafi, shi kuma ya rayu a Taif. To wannan shi amma Urwatu ya musulunta, musuluncin sa yayi kyau, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana son ya kwatanta Wanda ya ga ya fi kama da Annabi Isa al'ummarsa, sai ya ce Urwatu yana ya fi kama da shi.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Shi su ne suke raba rahamar Ubangijinka ta annabci?
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
To Allah ya ce ai mu ne muka raba musu rayuwarsu ma a cikin rayuwar duniya. Yaya wanda kai rayuwar ta haka ma rabawa kai aka baka, baka iya baiwa kanka ba, sannan zaka ce kuma kai ne zaka raba wa Allah abinsa.
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Muka dinga ɗaukaka shashinsu akan shashinsu a cikin darajoji dan saboda wasu su su dinga riƙon waɗansu su abin izgili da su.
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Rahamar Ubangijin ka ita tafi alkhairi daga abin da suke tarawa na duniya.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Ubangiji ya ce ba dan kada mutane su kasance al'umma guda ɗaya akan kafirci ba, to da sai ya sanya wa kafirai wanda suka kafirce da Allah Ar-Rahmanu, to sai ya ba su gidaje, wato da rufin gidaje na azurfa, sannan tsanin da za a dinga hawa zuwa gare su ya zama na wato na zinariya.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Sannan ɗakunan da za a ba su, ƙofofin ɗakunan nasu ya zama su ma na azurfa ne. Sannan kuma ga gada ga sururu, wato gadaje za a yi musu ma ya zama duk na azurfa ne wanda za su dinga dogaro a kansu.
وزخرفا.
Eh, da abin da yake na zinariya.
وإن كل
Allah zai tara musu wannan adan da abin da Allah zai kenan.
نعم. وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Allah ya ce amma dukkanin waɗannan amfani ne kaɗan na rayuwar duniya wanda zai kau bayan ɗan lokaci. Ba dan Allah yana wato yana ganin in yi haka duk za a karkata gaba ɗaya a tafi kafircin ba, da haka zai wa kafirai.
والآخرة عند ربك للمتقين.
Amma kyakkyawan sakamakon da Allah ya ajiye muttaqina, ma'abuta tsoron Allah a ranar lahira, shi ya fi alkhairi daga wannan abin da Allah ya faɗa a baya.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Duka wanda ya bijire ya kauce ga ambaton Allah Ar-Rahmanu, ya zama ba ruwansa da ambaton Ubangiji Ar-Rahmanu, Allah ya to a sakamakon wannan zai liƙa masa shedan, ya zama shedan shine abokin zamansa, shine abokin hirarsa.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Ashe kenan wato ma'abocin ambaton Allah shine wanda ya samu amana daga abotakar shedan. Idan mutum ya yi wa kansa wannan mummunan hukuncin, ya zama babu ruwansa da ambaton Allah, to Allah shedan yake liƙa masa. Duk abin da shedan yake so zai ce yi kaza sai yayi, yi kaza sai ya zama shine abokinsa, shine ya ba shi shawara irin abubuwan da zai yi tsakaninsa da Ubangiji.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
So kuma shaidanu idan mutum ya yi ƙoƙari ya bari ya bar zikirin har suka rabe shi, to ga abin da za su dinga yi masa: za su dinga tare shi ga barin hanyar shari'a, za su dinga wato nuna masa cewa akan shari'a yake akan wannan abin da yake yi.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Har sai lokacin da shi wannan mutumin da ya zama ba ruwansa da ambaton Allah, Allah ya liƙa masa shaidan ya zama shine abokinsa, to su biyan nan sai sun je wa Allah a ran alkiyama, sai ga irin tajin da Allah ya musu mummuna na azaba, sai su dinga cewa ina ma tsakaninsu da tsakanin shaidanu akwai nisan da ya kai mahudar rana da mafaɗarta.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Zai dinga cewa tur da wannan abokin zama kai shaidan, kuma a yau wato babu abin da zai amfane ku da zai hana muku azabar Ubangiji, sai ku ɗanɗana azaba saboda zaluncin ku, saboda kun kasance ma'abota azaba, za a tara ku a cikin wannan azaba.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, kai ne zaka dinga ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
إنك على صراط مستقيم.
Hakika kai kana kan tafarkin Allah madaidaici.
وإنه لذكر لك ولقومك.
Shi Alqur'ani ɗauka ne, abin alfahari ne gare ka da mutanenka, domin an saukar da shi da harshen ku na Larabci.
وسوف تسألون.
Da sannan kuma za a tambaye ku akan wato shin kun tsaya da aiki da shi ko ku tsaya da aiki da shi ba.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا.
Ka tambaye wanda muka aiko gabaninka daga manzanninmu ya sallallahu alaihi wa sallama.
أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون؟
Shin mun taɓa sanya waɗansu alloli da ake bauta banda Allah Ar-Rahmanu?
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Wallahi mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu zuwa Fir'auni da jama'arsa, suka je suka ce musu lalle mu manzo ne na Allah Ubangijin talikai zuwa gare ka.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Sai lokacin da Annabi Musa ya je wa Fir'auni da mutanensa da ayoyin namu, sai gashi suna dariya da ganin waɗannan ayoyi.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Ba ma nuna musu daga ayoyi face sai wadda take mafi girma daga wata. Idan muka ba su aya mai ban mamaki su mutanen Fir'aunu dan su gani su ba da gaskiya, in sun ki ba da gaskiya sai mu ba su wadda kuma tafi wadda muka ba su a baya.
وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Muka dinga kama su da azaba dan su komo gaban kafircin su.
وقالوا يا أيها الساحر.
Suka dinga cewa da Annabi Musa, wai ya wannan matsafi.
ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Wato waɗannan ayoyi da Allah ya dinga jarraba su da su har guda tara, dukkanin sanda aka sauka musu da wannan musiba sai su zo su dinga cewa da Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangijinka da abin da ya saba maka, ya saba maka da ka roƙe shi yana ji, to ka roƙe shi ya yaye mana wannan abin da suke ciki na daga wannan musiba. In aka yaye musu za su ba da gaskiya da Annabi Musa.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Allah ya ce to kuma sai zama duk sanda muka yaye musu azabar sai su dinga warware alƙawarin ba za su ba da gaskiya da Annabi Musa ba.
ونادى فرعون في قومه.
Fir'aun ya dinga shela a cikin mutanensa.
قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي؟
Ya dinga cewa ya ku mutane na, ina cewa yana gaya musu wai ba shine mai mulkin Misra ba, wayannan ƙoraman da suke gudana, ƙoraman Nil da irinta irinta suke gudana a Misra, ba a cikin ƙarƙashin faɗin mulkin su suke gudana ba?
أفلا تبصرون؟
Wai dan me ba sa ganin girmansa su ci gaba da bauta masa?
أمن خير من هذا الذي هو مهين؟
Yace wai shine mafi alkhairi ko kuma wannan wanda yake rarrauna wulakantaccen? Wai yana nufin Annabi Musa alaihi salatu wasalam.
ولا يكاد يبين.
Kuma baya kusa da ma ya bayyana abin da yake faɗa a gane, saboda wannan tuntuɓin harshen da yake kasancewa a cikin harshensa in yana magana. A sakamakon garwashin wutar da ya bashi sa a baki shi Fir'auna.
فلولا فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Yace wai to in annabi ne me yasa ba saukan masa da wata wato kwandagai na zinariya ba? Idan aka ba shi waɗannan kwandagai, wato duk inda za su dinga tafiya da su ina biyan buƙatarsa da su, ko kuma a ce mala'ika ya zo tare da shi in yana magana ya dinga cewa gaskiya ne, gaskiya ne.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Sai Fir'auna ya daina hankalin mutanensa, su kuma suka daka tasa.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Hakika dama sun kasance mutane fasikai.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Sai na wato Ibn Farisa ya ce wannan aya in ta zo wannan kalma ana fassara ta da fushi da yawa, inda Allah yake cewa an ce a fushi aka za a dinga tashi ga Allah, ana mai tawili da cewa azaba, amma ya ce to a nan ba a tawili. Falamma asafuna, sai a ce sanda suka fusata mu, suka fusata Ubangiji, sai muka danƙe su da azaba, muka nutsar da su a cikin ruwa.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Sai muka sanya su magabata misali ga na ƙarshe wanda za su zo bayan su.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Sanda aka buga misali da annabi wato Isa ɗan Maryamu, sai ga mutanen ka mushrikai kuma suna wato dariya, suna tarewa, suna dariya akan wannan, suna cewa ai Allah ya ce duk wanda aka bauta masa sai ya shiga wuta, to ai gashi nan an bautawa wato annabi Isa, saboda haka wato kenan annabi Isa shi ma sai ya shiga wuta a riya wasu.
وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟
Suka dinga cewa gumakansu su suka fi alkhairi ko kuma shi, suna nufin Annabi Musa din.
ما ضربوه لك إلا جدلا.
Su dinga sanya maka wannan misali ba sai dan musu gare ka.
بل هم قوم خصمون.
Waɗansu mutane ne masu yawan jayayya da taurin kai.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه.
Shi bai kasance ba sai bawan mu ne da muka yi ni'ima gare shi da annabci.
وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Muka sanya shi misali ga Banu Isra'ila.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Allah ya ce da mun ga dama da ba ku ne za ku dinga yawo a doron ƙasa ba, mala'iku za mu halitta sai ta yawo inda muke yawace yawacen nan akan ƙasa, ya zama duk mala'iku ne suke yi.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون.
Kuma shi lallai Annabi Isa alama ne na alƙiyama, wato saukowarsa alama ce ta kusancin alƙiyama, kamar da ya inganta a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai sauko in lokacin alƙiyama ya kusa, zai sauko a cikin ƙasar da ake kiranta ƙasar Sham, a cikin garin har garin wato an faɗa shine ƙasar garin cikin Dimashq. Zai sauko a cikin wannan gari na Dimashq a cikin ƙasar Syria. Kuma wato akwai wani masallaci da ake ce masa Aljami'ul Umawi, har yanzu wannan masallaci yana nan, a cikinsa kabarin Annabi Yahaya yake. Mun ziyarce shi. Da kaje a Dimashq ka ce dan tasi kai ka Aljami'ul Umawi, sananne ne, za su kai ka. To a wannan hasumiyar a nan aka ce ta nan zai sauko ya dawo duniya. Zai dawo duniya kuma zai rayu, zai aiki da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma in ajalinsa ya yi zai tafi Madina. A nan Madina a nan zai rasu. In ya rasu za a yi masa sutura kuma a je a binne shi a kusa ne inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, a nan ɗakin da sayyidina Abubakar yake tare da shugaba, shi ma a nan za a kwantar da shi.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake a kansa tafarkin Allah ne madaidaici.
ولا يصدنكم الشيطان.
Kada shaidan ya tare ku gaburan ba da gaskiya da Allah.
إنه لكم عدو مبين.
Hakika shi magauci ne mai bayyana kiyayya a gare ku.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه.
Lokacin da Annabi Isa ya zo musu da hujjoji bayanannu, sai ya ce musu na zo muku da hujja da hikima, shari'a kenan, da kuma annabci, don bayyana muku wato shashin abin da kuke saɓani a cikinsa.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ji tsoron Allah ku biyayya gare ni.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه.
Wallahi Allah ne ubangiji na, shi ne ubangijin ku, shi kadai za ku bautawa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kansa tafarki ne madaidaici.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
To sai waɗannan jama'a suka samu saɓani tsakaninsu, mabiyan Annabi Isa na wannan lokaci, sai suka ce wai wato Annabi Isa, wasu suka ce shi ne Allah, wal iyazu billahi, wasu kuma suka ce masa dan Allah ne, wasu kuma suka ce na ukun uku ne. To waɗannan duk hanyoyi ne na ɓata na shirkin cewa da Allah subhanahu wa ta'ala.
فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Azaba ta tabbata ga masu zalunci daga azabar rana mai girma.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة بغتة وهم لا يشعرون.
Ba kuma suke sauraro ba sai alkiyama ta zo musu lokacin da ba su hasashen zuwanta, kawai sai ta faɗo gare su.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Masu yin soyayya da juna a duniya, to a ran alkiyama shashi su sanda za su zama masu gaba da shashi, sai dai ma'abota tsoron Allah, wanda ya zama sun samu soyayya da ƙaunar juna a cikin lamarin Allah. To waɗannan ba su da damuwa, ba su da wani tashin hankali a ran alkiyama. Soyayyar da ya zama an same ta saboda Allah. Kun haɗu da mutum a masallaci wajen ibada, ko kun haɗu da mutum a wajen karatu, kamar irin haɗuwar mu a wannan makaranta mai albarka. To ita wannan haɗuwa da yawa kuɗin da Allah ya ba su zumunci, sun samu zumunci a sakamakon wannan haɗuwa da aka yi ta ƙarƙashin inuwa Alƙur'ani. Inuwa ce take ba da soyayya a cikin Allah. Da ita da haɗuwa a cikin masallaci duk haka suke, ba a nadama a kanta. Kuma ita za ta sa a ran alƙiyama sanda kake neman taimako daga mahaifinka sai ya kasa baka, mahaifiya ta kasa baka, ɗa ya kasa baka, amma wanda kuka saba da shi wurin alkhairi irin wannan gurin kun saba da shi a gurin jin Alƙur'ani ko gurin jin hadisi ko wajen haɗuwa a mace Allah, abin da wayannan can suka hana maka sai ce ni zo ka ɗiba a cikin nawa, a ɗiba a nawa a bashi, akan fata ko nawa ne a ɗiba a cikin hasana ta a bashi. Mala'iku su tambaye shi, to kai kuma idan ka samu wannan matsalar yaya za ka yi? Sai ce ai Allah da na so shi a cikinsa zai san yadda zai da ni. Allah ya san dan shi nake ƙaunarsa, to in na samu kaina wannan matsalar kuma shi ubangijin ya san yadda zai da ni. Almuhabbatu fillahi kenan. Eh, Allah ka ba mu ita.
Amin.
Tana ba da abin da aiki ba iya bayarwa.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Ya ku bayina, ba tsoro gare ku a wannan rana, sannan ba za ku yi bakin ciki ba.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Wanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu suka kasance musulmi.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Ana ce musu ku shiga aljanna da ku da matayenku ana faranta muku.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب.
Ana kewayo a gare su da abin da yake na ƙwarrai na zinariya da kuma kofuna wanda suke ba su da maɗauka, wanda ake shan abin sanyi daga cikinsu.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين.
A cikin aljanna akwai abin da duk abin da rai take da sha'awarsa akwai shi a ciki. Akwai abin da duk idaniya za ta ji daɗi da kallonsa, akwai shi a cikin aljanna.
وأنتم فيها خالدون.
Sannan kuma abin da ya fi komai daɗi cewa an shiga kuma su dawoma ne cikinta, ba tunanin fita, ba tunanin rashin lafiya, ba tunanin mutuwa, ba tunanin tsufa.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Ana ce musu wannan ce aljannar da aka gada muku ita saboda abin da kuke aikatawa kyakkyawa a duniya.
لكم فيها فاكهة كثيرة كثيرة منها تأكلون.
Kuna da abin marmari mai yawa cikinta, kuma kuna da abin sha da yawa da abin da za ku dinga ci daga cikinsa.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Kuma a daidai wannan lokaci lallai masu laifi suna can suna dawama a cikin azabar ubangijinsu.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Ba za a sauƙi azaba a gare su ba, kuma su ababen kwabewa ne a cikinta.
وما ظلمناهم.
Ba mu zalunce su da yi musu wannan ban ji Allah.
ولكن كانوا ظالمين، هم هم الظالمين.
Sai dai sun kasance su ne azzaliman da suka aikata abin da ya jawo musu shiga wutar.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Suka dinga kira suna cewa ya Maliku, wai shi mala'ikan da yake kula da lamarin wuta, suna roƙonsa ya roƙi ubangijinsu ya gaggauta musu hukunci da mutuwa mana su mutu su huta.
قال إنكم ماكثون.
Bayan shekara in suka yi tambayar ba za a ba su amsa ba sai bayan shekara 1000, sannan sai a ce to haka za ku tabbata a cikin wannan azabar, ba mutuwa, ba sauƙi, ba ɗauki azaba.
لقد جئناكم بالحق.
Ai a duniya mun zo muku da gaskiya.
ولكن أكثركم للحق كارهون.
Sai dai yawancin ku ba ku san gaskiya.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Ko kuma suna ƙulla lamari ne a cikin kaidi gare ka ya sallallahu alaihi wasallam. To in sun ƙulla, Allah ya ce shi kuma sai ya warware wannan kaidin, sai ya shi da wanda zai abin da zai halakar da su a cikinsa.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجويهم بلى.
Allah ya ce ko suna zaton cewa ba ma jin sirrin da suke yi da ganawa da suke cin asiri, suna ƙoƙarin yadda za su yi halakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce duk muna jin su, muna kallon su.
ورسلنا لديهم يكتبون.
Sannan mala'ikunmu suna rubuta duk abin da suke faɗa da abin da suke aikatawa.
قل إن كان للرحمن ولد.
Tambaye su, gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, ka ce a bisa kaddarawa inda za ta yiwu a ce Allah yana da ɗa.
فأنا أول العابدين.
To fa ni ne farkon wanda na fara bauta wannan ɗan. Don me? Saboda wane ne ya fi kowa sanin Allah? Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Allah ya tara wa ilimin da ya fi na kowa? Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan idan da takadiran a ce Allah yana da ɗan, wanda ya kamata a ce ya riga kowa sanin ɗan Allah shine manzon Allah. To ai kuma da akwai shi ɗin, manzon Allah shi ne zai fara saninsa, kuma da shi zai fara bauta masa inda da akwai shi. Saboda haka tunda ba a taɓa ji an ce manzon Allah ya ce Allah yana da ɗa ba, to Allah ba shi da ɗa. Eh.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Tsarki ya tabbata wa Allah mahalicin samai da ƙasai, mahalicin al'arshi, gabarin abin da suke sifanta shi da shi na ɗa.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Ka ba su ya sallallahu alaihi wa sallama su dinga kutsawa cikin ɓatancinsu, suna yin wasanni a duniyarsu, har dai su gamu da ran da ake musu alkawarin azaba a cikinta.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
Shi ne Allah da yake shi kaɗai ne abin bauta a sama, shi kaɗai ne abin bauta a cikin ƙasa.
وهو العليم وهو الحكيم العليم.
Shi ne mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa, masani da maslahohin bayinsa.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Sarki ya tabbata wa Allah, sarkin da mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su yake gare shi.
وعنده علم الساعة.
Kuma shi kaɗai ya san sanda za ta tashi alƙiyama.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya muku sakamako.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Waɗanda suke bauta ba Allah ba na gumaka ba sa mallakar ceto Ba wanda yake mallaka ceton alƙiyama sai wanda ya shaida da kalmar gaskiya, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wayannan su ne wato Allah yake ba su dama su yi ceton alƙiyama, kuma suna sane da abin da suke faɗa din na kalmar shahada, abin da yake cikin zukatansu.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicce su, za su ce maka Allah ne. To ce ne da su, yanzu kun san haka, me yasa ake kawar da ku ga barin ba da gaskiya da shi?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Aka ce ai ya Ubangiji, hakika waɗannan mutane ne fa waɗanda ba sa ba da gaskiya.
فاصفح عنهم.
Ka yi rangwame gabaransu.
وقل سلام.
Ka ce ni ba ruwana da ku. An ce wannan ta sauka kafin a yi masa umarni da yin jihadi da yaƙar kafirai wanda ba su ba da gaskiya ba.
فسوف تعلمون.
Da sannu za ku san menene sakamakon ku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
والكتاب المبين.
Allah yana rantsuwa da Alqur'ani mai bayyana ƙarya da gaskiya.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Allah ya ce lalle mu ne muka saukar da Alqur'ani a cikin dare mai albarka, shine Lailatul Qadri. Aka saukar da shi jumlatan wahidatan a cikin wannan dare, an ce a cikin nisfu Sha'abana, amma maganar Lailatul Qadri ta fi ƙarfi. A cikin da aka saukar da shi, aka ajiye shi a sama ta bakwai, daga baya kuma aka dawo da shi saman farko jumlatan wahida, aka ajiye shi a dunkulensa a cikin saman farko, kuma ya dinga saukowa a cikin shekara 23, da kaɗan da kaɗan da kaɗan, gwargwadon buƙata yana saukowa, gwargwadon buƙata yana saukowa. To Allah ya ba mu wannan dare mai albarka, ya ba mu wannan rana mai daraja wadda ake kiranta daren alƙadari, wato daren girma da daren ɗaukaka, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya baiwa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan dare albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da shugaba ya nuna damuwarsa ta ƙarancin al'ummar shekarunsa, shekarun al'ummarsa, ba mu da shekaru irin yadda al'ummatan da suke gabaninmu suke da shi. Sai Allah ya ce to zan baka abin da duk wanda ya riski wannan a cikin al'ummarka ya yi arziki babba. Shine ga wannan dare nan, idan mutum ya raya shi da ibada, ko da misalin awa ɗaya ya samu, to Allah zai ba shi ladan kamar ya shekara 83 yana ibada, har ma da ƙarin watanni akan haka, kimanin kamar watanni guda 4. In aka raya daren ko da misalin awa ɗaya ne, saboda wasu ma suna kallon faɗin rahamar Ubangiji, aka ce ai wato rahamar Ubangiji tana da yawa, tunda yana farawa tun daga faɗuwar rana. Idan kai sa'a ma ka samu sallan magariba a cikin jam'i, to ka da wani abu daga ciki karamcin Ubangiji. To amma dai an tashi an ƙara din, an fi son haka, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, a samu ibada a cikinsa gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe. To kuma hikimar Allah, sai Allah ya kawo shi ƙarshen Ramadan, a cikin goman ƙarshe. To ƙarshen Ramadan ɗin nan akwai hikima. Wato wani malami a Ilmamu Ibn al-Jauzi yana cewa wato dawaki ma Allah subhanahu wata'ala yakan kimsa musu sanin cewa idan ana tsere da su, idan an kusa kaiwa inda za a ɗaga lamba ta wanda ya na ɗaya, to suna ganewa. Sai a ga wanda ya zo kusa kusa ya ƙara himma, ina so a ce shi ne zai ɗauki wannan lambar. To haka idan har doki wanda ake tsere da shi, in an zo inda za a gane cewa ya ci namba ta ɗaya, ina so a ce ya samu, to kuma kai mutum ya za ka saki a baka Ramadan ta zo kwana 30 ko 29, Allah yana ruwan gafara, yana ruwan rahama, yana ruwan yantawa, kuma kai ka sake a ce a ƙarshen Ramadanin nan 10 nan ta ƙarshe mutum ya kwanta ya ta bacci. Wannan asara ce babba. Mu haƙura da a rage bacci, matasanmu a yi ƙoƙari a rage bal ɗin nan da ake duka ta kan tituna masu hasken fitila, a rage wannan dukan bal ɗin, a haƙura da chatting, a rage shi, a ƙyale TikTok, a ƙyale Facebook, a ƙoƙari a nemi rahamar Allah, a nemi gafarar Ubangiji a cikin 10 nan ta ƙarshe. Dama ce Allah ya bayar. In ya bayar kuma ba lallai kullum a same ta ba. A yi amfani da abin da ake da dama a kansa, a samu ribar duniya da lahira. Allah ya samu dace.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
A cikin ta ake rarrabe dukkanin lamari mai hikima.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Lamari ne da gare mu, Allah ya ce mun kasance mu ne muke aiko manzanni zuwa mutanensu.
رحمة من ربك.
Dan rahama daga Ubangijinka.
إنه هو السميع العليم.
Wallahi Allah shine mai jin abin da ake faɗa, masani da halin zakatan bayansa.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Mahalicin samai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, in kun kasance masu kankancewa da cewa shine Allah mahalicinsu, to sai ku yarda da cewa manzon Allah manzo ne na Ubangiji.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Babu an bauta da gaskiya sai Allah, shine mai kashewa, shine mai rayawa.
ربكم ورب آبائكم الأولين.
Shine mahalicinku, shine mahalicin iyayenku na farko.
بل هم في شك يلعبون.
Bar dai su sun kasance suna wasanni da izgili a cikin kokonto.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Kai sauraro ya Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa randa sama za ta zo da hayaki wanda yake mabayani, wanda kowa zai gan shi, sanda suka ji wato ba da gaskiya da shi. Allah subhanahu wata'ala sai ya musu wata aya, sai ya jarabe su da wata yunwa su mutanen Makka. Saboda tsananin yunwa, sai idan suka ɗaga kan sama sai su ga misali kamar wani bakin hayaki a sama, kamar wani hayaki ne baki na ka ba wani hayaki. Musibar yunwa ce kawai da ke cin su, saboda sun ƙi ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba su wannan bakin hayakin. Shekara 7 suka zauna a wannan halin.
نعم. يغشى الناس.
Ina lullaɓe mutane.
هذا عذاب أليم.
Allah ya ce wannan azaba ce mai raɗaɗi a gare ku tunda kun ƙi ba da gaskiya da annabin da na aiko muku.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Suka ce suna roƙon Allah ya yaye musu wannan azaba, haƙiƙa za su ba da gaskiya da manzon Allah.
أنى لهم الذكر وقد جاءهم رسول مبين.
Allah ya ce na amfanin wannan wa'azantuwa tasu ba za su amfana ba, ba za a yadda da wannan imani nasu idan sun ga azaba ta fara sauka, kuma ga manzo ya zo musu yana bayyana musu abin da yake na aikin Ubangiji.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Sai kuma suka ba da baya ga baransa, suka ce ai koya masa ake yi, zuwa yake yana koyowa, kuma mara hankali ne.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Allah ya ce zai yaye musu azaba kaɗan, lalle za su sake komawa zuwa kafircin su.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
A ran da muke damƙa damƙa mai ƙarfi, ran da aka yaƙin Badar kenan, Allah ya ce lallai sai musu damƙa da azaba da kamun mai tsanani.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Wallahi mun jarabi mutanen Fir'auna gabaninsu, manzo mai girma ya zo musu, shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Ya ce da su ku bani bayan Allah in tafi da su zuwa ƙasar Sham, hakika ni manzo ne amintacce zuwa gare ku.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Kada ku yi wa Allah girman kai, ni kuma zan zo muku da hujjoji bayanannu akan gaskiyata.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Suka yi masa alƙawarin cewa za su jefe shi in bai daina kiransu zuwa kaɗai ta Allah guda ɗaya ba.
وإن لم
Sai ce to ni na nemi tsari da Allah Ubangiji na Ubangijinku akan ba za ku iya jefe ni ba.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
In har ba ku ba da gaskiya da ni ba, to ku ƙyale ni mana, me ya za a ce ba ba da gaskiya da ni kuma za a jefe ni?
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Sai ya roƙi ubangijin, sai ya ce ya Ubangiji, wallahi waɗannan mutane ne mabannata.
فاسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Sai Allah ya ce masa ka tafi da bayina Banu Isra'ila a cikin yankin dare, cikin dare za ku fita, in kun fita za su biyo ku mutanen Fir'aunu.
واترك البحر رهوا.
In kun tashi fita kuma ku bar wannan kogin a cikin nutsuwa, kar ku tsorata ku ce sai kun yi gudu, ku tafi a cikin nutsuwa, lafiya ƙwalau za ku wuce, ba abin da zai kama ku.
إنهم جند مغرقون.
Hakika su mutanen Fir'aunu za su biyo ku, in sun biyo ku kuma su runduna ne ababen halakarwa, Allah sai ya nutsar da su a cikin ruwa.
كم تركوا من جنات وعيون.
Ai sun bar abu mai yawa na daga gonakai da idan ruwa da ke gudana a cikin ƙasar Misira.
وزروع ومقام كريم.
Da tsirrai da kuma guraren zama masu kyau masu kwarjini.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Da more daɗi wanda suke ni'imtuwa da shi, duk sun tafi lahira sun bashi.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Haka nan wayannan ni'imomi muka gadawa waɗansu mutane daban da ake rena su, su ne Banu Isra'ila, muka kashe wato kibda wannan, muka danka Banu Isra'ila wannan dukiyar.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Lokacin da mutanen Fir'auna suke mutuwa, Allah ya nutsar da su a cikin ruwa, to da sammai da ƙasai ba su kuka akan mutuwarsu ba, sabanin yadda sammai da ƙasai suke kuka akan mutuwar mumini. Da sanda aka ce mumini ya mutu, to sammai sun dinga kuka kenan.
Ƙasai sun dinga kuka kenan. Ita ƙasa tana kuka saboda gurin da yake zama ina yin ibada a kanta, in ya zauna yana ibadan nan tana ni'imtuwa da shi, tana jin ƙanshin ibada, tana jin tsotsar haske na ibada a sanda yake zaune a kanta yake wannan ibadar. To ta ga cewa daga ran nan ta daina samun wannan abu, sai ta dinga kuka. Haka sammai suna ganin aikinsa kullum yana wucewa, yana tafiya illiyin, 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 ana wucewa da aikinsa ana kaiwa. Sama tana jin daɗi, tana ganin ƙanshin wannan aiki, tana jin daɗinsa, tana ganin haskensa. A ce yau aikin bawa na wane ya daina zuwa, sai ta dinga kuka. To kuma kukan sama da kukan ƙasa, wannan kuma Allahu alamu, Allah ne san ya sama take kuka, ya ƙasa take kuka, amma dai ya ce suna yi. Kuma haƙƙin mu duk mumini dole ne ya ba da gaskiya da cewa sama tana kuka, ƙasa ma tana kuka, tunda ya ce suna yi.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Wallahi mun tsere da banu Isra'ila daga azaba mai kunyatarwa ta abin da Fir'aunu yake musu.
من فرعون.
Daga Fir'aunu.
إنه كان عاليا من المسرفين.
Lallai Fir'aunu ya kasance mai girman kai, yana cikin mabannata.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Wallahi mun zaɓi banu Isra'ila a bisa ilimi daga talikai na zamanin su.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Mun ba su daga ayoyi na daga abin da akwai jaraba bayananniya a ciki, kamar irin su manno, su salwa da waninsu.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Wallahi waɗannan kafirai na Makka suna cewa ba su da wani abu sai rayuwa, sai wato ba su da wata mutuwa sai mutuwan nan, in suka mutu shikenan, ba za a tashe su a sake a cikin sabuwar halitta ba.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Suna cewa a zo musu da iyayensu suna rayayyu, in dai manzon Allah ya kasance mai gaskiya kan cewa za a yi tashin alkiyama.
أهم خير أم قوم تبع؟
Allah ya ce su suka fi alkhairi ko ku mutanen Asadul Himyari, wannan babban sarki da ya kasance a ƙasar Yaman?
والذين من قبلهم أهلكناهم.
Da waɗanda suke gabaninsu wanda muka halakar da su.
إنهم كانوا مجرمين.
Hakika su sun kasance maɓarnata.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu don wasa ba.
ما خلقناهما إلا بالحق.
Ba mu halicce su ba sai da gaskiya.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Wallahi ranar rabe hukunci shine lokacin su baki ɗaya.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
A ran da wani majibanci baya wadatar da komai ga majibanci dan uwansa, sannan kafirai ba za a taimaka musu a hana azabar Allah gare su ba.
إلا من رحم الله.
Sai dai wanda Allah ya jin kai gare shi.
إنه هو العزيز الرحيم.
Wallahi Allah ya nemi buwayi mai rahama ga bayansa.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Wallahi bishiyar zaƙumu ita ce abincin masu saba wa Ubangiji yan wuta.
كالمهل.
Ita ta kasance misalin kamar wani dago-dago na ruwan na zaiti, bikikirin mai kyan gani, mai mummunan gani, shi kansa ganin sama wata musiba ce.
سبحان الله. تغلي في البطون.
Za ta dinga tafarfasa tana zaɓaɓɓaka a cikin cikin 'yan wuta idan suka ci da gare ta.
كغلي الحميم.
Irin rugugin nan na tukunyar ƙarfe wadda aka zuba ruɗe a cikinta na rugugugu ɗin haka za ta dinga tafarfasa a cikin cikinsu.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Allah zai ce da mala'iku, ku kama shi ku jefa shi zuwa tsakiyar wutar jahim.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Bayan kun shigar da shi, sannan ku kwarara masa a tsakiyar kansa daga ruwan azabar wuta mai yawan ƙonewa.
ذق.
A ce masa ɗanɗan wannan bala'in.
إنك أنت العزيز الكريم.
Ai haƙiƙa kai ne mabuwayi, kai ne mai girma, ko a cikin riya kuka abin da kake faɗa kenan a duniya.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
To a ce lalle wannan abin da da kuke musunsa kenan a duniya, yau gashi kun samu kanku a cikinsa.
إن المتقين في مقام أمين.
Wallahi ma abota tsoron Allah sun tabbata a guri amintacce daga tsoro da waninsa.
في جنات وعيون.
Suna cikin aljannace da idan nuna ruwa.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Suna sa kayan sundusu da kayan istabarku, abinda ya zama ya kawarara ya siranta na daga dibaji, kuma suna kallon fuskokin junansu.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Yadda muka baka labarin nan kuma haka muka sake aura musu 'yan matan aljanna masu gada-gadin idan jinan tare da kyau a cikinsu.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Suna kira cikin aljanna suna cewa a kawo musu dukkanin wani abin marmari, ana kawo musu, suna amintattu a cikinta.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقيهم عذاب الجحيم.
Ba za su ɗanɗani wata mutuwa a cikin gidan aljanna ba, sai dai wannan mutuwa ta farko da suka shata, daga ita ba sauran mutuwa. Sannan kuma ubangijinsu ya tsare su azabar wutar jahimu.
فضلا من ربك.
Duka yi musu wannan dan fifiko daga Ubangijinka.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma, Allah ka ba mu shi.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun sauwaƙe wannan alƙur'ani da harshen ka balarabe ya sallallahu alaihi wasallama, dan wataƙila ko za su dinga wa'azantuwa.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Kai sauraron halakarka, su ma suna sauraron ta, ka jira halakar su, su ma suna jiran taka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da wannan alƙur'anin ya tabbata daga Allah mai hikima cikin ma'anoninsa.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Wallahi a cikin sammai da ƙasai akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da Allah.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Ya sake da mana dai wa fi halqikum. Kullum Allah yana son mu dinga tunani a cikin mamakansa wanda suke cikin wato rawukan mu akan kanmu da Allah ya wannan mamakai a ciki. Eh, mu dinga wannan tunani. Daga ya hayo dai daga cikin wannan mamakin akwai wannan zanen yan yatsu, zanen yan yatsu wanda har yanzu turawa ma sun gano wannan. Idan ana so a bambance mutum sai a ce ya dangwala ɗan yatsa. Shi ma wannan dangwalan shi ma haka yake. Akwai ƙudurar Allah a ciki. Yanzu wannan babban ɗan yatsa nan na mutum, dukkanin yan yatsan nan irin zanen da Allah ya yi wa kowa a ciki, to su kansu a cikin guda 10 nan kowanne ya saba da ɗan uwansa. A guda 10 nan wannan biyar ta bambanta da wannan biyar ɗin, ba za ta ba haɗuwa ba. Sannan kuma wato yanda aka yi maka su ɗin nan, to tun da Allah yake halitta ba zai sake yin wani mai irin naka ba. Tun da yake halitta, tun daga Annabi Adamu har zuwa yau, har wanda za su zo nan gaba, har na ƙarshe, ba za a samu wanda in yi dangwala kai ma ka zo kai za a ce ya zama daidai ba. Ga sunan wani abu ne, wani yanki ne na tabbatar da wahadaniya ta Allah. Allah shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu. To idan ma mutum yana musu, sai ya ɗauko ɗan wani abu daga cikin jinsin halittar ɗan adam, shi ma sai ya ba shi wani yanki na aro na wahadaniyar. Kai ma gashi ya baka wani yankin wata wahadaniya ta aro a tare da kai, to dan me za ka kore masa shi kuma?
وفي خلقكم وما يبث من دابة آية لقوم يوقنون.
Hakanan akwai ayoyi a cikin halittar kawukanku, akwai kuma ayoyi a cikin abin da Allah yake daidaitawa daga cikin dabbobi a doron ƙasa, da kuma ayoyi wato ga sanan wanda ya kamata a ce kuma su kankace da su a daɗa ba da gaskiya da Ubangiji.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Akwai ayoyi a cikin sassaɓawar dare da rana, kuma da abin da Allah ya saukar daga sama na daga arzikinsa, kamar ruwa da irinsa irinsa. Allah ya kira ya ƙasa da wannan ruwa bayan ta riga ta bushe, da kuma jujjuya wannan iskoki, wani lokaci ta taso mai sanyi, wata ran kuma a ganta a jita da zafi, ko daga arewa ko daga yamma ko da kudu ko daga gabas. Akwai ayoyi ga ma'abota tunani a cikin ikon Allah.
تلك آيات الله.
Waɗannan ababen ambato ayoyi ne na Ubangiji.
نتلوها عليك بالحق.
Muna karanta su gare ka da gaskiya ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
Yanzu idan ba su ba da gaskiya da zancen Allah da ayoyin Allah ba, to nuna zance za su ba da gaskiya?
ويل لكل أفاك أثيم.
Azaba ta tabbata ga dukkanin mai ƙarya mai yawan saba wa Ubangiji.
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها.
Yana jin ayoyin Allah na Alkur'ani ana karanta su a gare shi, sannan kuma ya zarce kan kafircinsa yana mai girman kai gaban imani, kai ka ce bai taɓa jin su ba.
فبشره بعذاب أليم.
To wannan kai masa albishir da azaba ma'abociyar raɗaɗi.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا.
In ya ji wani abu daga ayoyinmu na Alkur'ani sai ya mai da shi abin wasa, abin izgili da shi.
أولئك لهم عذاب مهين.
Waɗannan azaba mai wulakantarwa ta tabbata a gare su.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء.
Jahannama tana nan tana jiran su.
Sannan kuma wato idan su shiga jahannaman nan, wato duk abin da suka aikata ba za su iya samun, ba za su iya ganin sa ba. Dukiya ko aiki ba zai wadatar da su komai ba. Sannan abin da suka ɗauka na gumaka suke bautawa ba za su iya taimaka musu da wani abu ba.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su.
هذا هدى.
Shi Alkur'ani shirya ne.
والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Waɗanda suka kafirce da ayoyin ubangijinsu suna da azaba ninki daga ubangijinsu.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ne Allah da ya hore muku koguna don jirage su dinga gudana a cikinsa da arzikinku da umarninsa, ku dinga nema daga cinikayya da samun arziki tsakaninku, sannan kuma ku dinga gode masa akan wannan ni'ima da ya muku.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Ya hore muku duk abin da ke cikin ƙasa da duk abin da ke cikin sammai daga gare shi.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane ma abota tunani a cikin su.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Ka faɗa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su dinga neman gafara ga waɗanda ba sa tsoron ayyamun lahi. Sannan kuma wato don Allah ya saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa a duniya.
من عمل صالحا فلنفسه.
Duk wanda ya aikata kyakkyawa, sakamakon kyakkyawan nan fa shi za a biyawa.
ومن أساء فعليها.
Wanda ya munana kuma, sakamakon munana wannan nasa ne.
ثم إلى ربكم ترجعون.
Sannan zuwa mahalicin ku za a mayar da ku ya saka muku.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Wallahi mun bai banu Isra'ila a taura, mun ba su hukunci tsakanin mutane, mun bi Annabi Musa annabci da annabi Harunu, mun arzuta su daga cikin daɗaɗa kamar misalin manu da salwa, mun fifita su akan yawanci daga alam ɗin zamanin su.
وآتيناهم بينات من الأمر.
Mun ba su bayani na daga lamarin halattawa da haramtawa.
فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Amma ba su dinga saɓani ba sai bayan ilimi ya zo musu suka saba don shishigi tsakanin su.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wallahi Ubangijinka yana hukunci tsakanin su ran alkiyama cikin abin da suke sassabawa a cikinsa.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها.
Sannan ya sallallahu alaihi wasallam muka sanya ka akan hanyar shari'a na daga wannan lamari na addini, to sai ka bi ta.
ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Kar ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba sa sanin ibadar Ubangiji.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
Wallahi su ba za su wadatar da kai wani abu daga Ubangiji ba.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
Wallahi kafirai shashin su mataimakan shashi ne.
والله ولي المتقين.
Allah ne majibincin lamarin ma'abota tsoronsa muminai.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Shi wannan Alkur'ani hujjoji ne ga mutane, shiriya ne, rahama ne ga mutane ma'abota su kankancewa da tashin alkiyama.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Ko kuma waɗanda suke aikata ayyuka miyagu, kafirci, sabon Allah, suna can cewa za mu sanya su kamar waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyawawa? Ba za mu sanya su kamar su ba.
سواء محياهم ومماتهم.
Wanda waɗannan rayuwarsu da mutuwarsu duka daidai ne.
ساء ما يحكمون.
Kai wallahi wannan hukunci nasu ya munana, su dinga cewa suna kafirci amma su dinga cewa za a sa su daidai da masu imani da Ubangiji. Allah ya ce wannan hukunci ne ɓatacce.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق.
Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Kuma don a saka wa kowace rai da abin da ta aikata, su ba za a zalunce su komai ba.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه.
Ba ni labarin wanda ya mayar da wato son zuciya Allahnsa, wato son zuciyarsa ya zama Allahnsa, son zuciya na bin masha'a ya zama shine Allah a tare da shi. To ba ni labarin wannan mutum, yanzu wannan ya zama akan shari'a? Ya zama akan shari'a ba. Inda mutum mai da zai da mutum zai mai da Allahnsa ya zama shine son zuciyarsa, to yayi daidai. Amma mutum mai da son zuciya shine Allah, to wannan ya taɓe.
وأضله الله على علم.
Allah kuma ya ɓadda shi a wasu ilimi.
وختم على سمعه وقلبه.
Allah ya ɗaure a cikin jinsa da kuma zuciyarsa.
وجعل على بصره غشاوة.
Ya sanya kuma rufi a cikin ganinsa, baya ganin gaskiya, Ballantana ya kwaikwayo da ita.
فمن يهديه من بعد الله؟
Babu wanda zai shirye shi in ba Ubangiji ba.
أفلا تذكرون؟
Dan me ba kwa wa'azantuwa?
قالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر.
Suka dinga cewa ba wani abu na tashin alkiyama, ba wani abu sai ya kai rayuwarsu ce ta farko, suna mutuwa suna rayuwa da idan suka haihu. A wurin kafirai masu musun alkiyama, wai idan sun mutu to kenan, idan suka haihu kuma sun sake rayuwa kenan. Ba abin da zai halakar da su wai sai zamani.
وما لهم بذلك من علم.
Ba su da wani ilimi ne daga wannan abin da suke faɗa.
إن هم إلا يظنون.
Su ba su kasance ba cikin wannan sai cikin zato.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Idan ana karanta musu ayoyin nan namu na Alkur'ani masu nuna ƙarfin ƙudurarmu da ikon Allah bisa tashin alkiyama da bayanannun ma'anoni a cikinsu, to ba sa cewa komai, sai su dinga cewa a zo da iyayensu suna raye in dai manzon Allah ya kasance mai gaskiya.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Ce ne musu Allah ne sarkin da yake raya ku, sannan yake karɓi ke ɗaukar rayukanku lokacin ƙarewar ajalinku, sannan yake tara ku kuna raye ran alkiyama, ran da babu shakka a cikin aukuwarta.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa fahimtar haka.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Ran da alkiyama aka ce ta tsaya, a rannan ne maɓannata suke hasara, suke nadama.
وترى كل أمة جاثية.
A ran nan kake ganin kowace al'umma tana durƙushe a kan gwiwoyinta.
كل أمة تدعى إلى كتابها.
Kowace al'umma ana kiranta zuwa sakamakon aikinta: ya ummata fulanin, al'umma wani, ku zo a baku sakamakon aikinku.
اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Ana cewa da su yau ne fa za a saka muku duk abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Allah zai ce wannan littafinmu ne wanda yake furuci ga mutane da gaskiya.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah yake cewa lalle ya kasance yana tabbatar da duk abin da kuke aikatawa.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, Allah yana shigar da su cikin rahamarsa, ita ce aljannarsa.
ذلك هو الفوز المبين.
Wannan shine rabo mai girma, Allah ka ba mu.
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Su kuma kafirai ana cewa da su ai ayoyinmu sun kasance ana kawo muku suna Alkur'ani, ana karanta muku su, amma sai ku dinga girman kai gabarin ba da gaskiya da su, kun kasance mutane maɓannata.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة.
In an ce da ku alkiyama lokacin ta tabbatacce ne kuma wato ba shakka a cikin aukuwarta, sai ku dinga cewa su ba ku zaton alkiyama za ta tsaya.
إن نظن إلا ظنا.
Sai su dinga cewa su ba sa zaton komai akan lamarin alkiyama, sai dai kawai zato ne kawai a tsakanin sai dai sai zato.
وما نحن بمستيقنين.
Sannan su ba su kankance da aukuwar alkiyama ba.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Mummunan abin da suka dinga aikatawa sakamakon sa ya bayyana gare su, sannan abin da suke wasa suna izgili ana gaya musu suna dariya a duniya, sai ga su kuma ya kewaye gare su a ranar lahira.
وقيل اليوم ننسيكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا.
Allah ya ce da su yau zan bar ku a cikin azaba irin yadda kuka manta da gamuwa da ni a wannan rana, ba ku yi aiki wanda zai ba ku za ku samu kyakkyawan sakamako ba a yau, saboda haka zan bar ku a cikin azaba.
ومأويكم النار.
Wuta ce makomarku.
وما لكم من ناصرين.
Ba ku da mataimakan da za su hana azabar Allah gare ku.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزؤا وغرتكم الحياة الدنيا.
Wannan ya same ku ne domin ku riƙe ayoyin Allah na Alƙur'ani abin wasa, rayuwar duniya ta ruɗe ku, kuka zauna ba wani abu na imani tare da ku.
فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
A yau ba za a fitar da su daga cikin wuta ba, sun shiga kenan, sannan ba za a zarge su ba balle su yi yunƙurin kare kansu.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah mahalicin sammai daga sai mahalicin talikai baki ɗayansu.
وله الكبرياء في السماوات والأرض.
Jin girma ya tabbata ga Allah cikin sammai da ƙasai.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi a cikin lamarinsa, mai tsari a cikin hikima cikin tsarinsa.